من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a wannan makaranta mai albarka, makaranta ta Aljamil International Academy, domin ci gaba da karatu a littafin da muke gabatarwa mai taken Khalqu Af'alil Ibad war Raddu ala al-Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til, wallafan babban malami al-Sheikh al-Allama al-Hafiz al-Muhaddith, wato ainihin al-Hafiz al-Muhaddith Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah. Wanda wannan shine darasi na nawa malam muke wannan? Darasi na bakwai ko? Za mu je kan darasi na bakwai insha Allah ta'ala. Za mu yi karatu cikin littafi din. A satin da ya gabata mun tsaya shafi na 73 ko? Insha Allah ta'ala huɗu. Ya za mu tashi kan shafi na 74, wanda kuma insha Allah ta'ala in mun karanta shi zuwa ƙarshe ne na bayanin tarihi Imam Bukhari. Fasalin da ke gaban mu shine at-ta'rifu bil kitab, wanda lada iya mu karanta shi. Tarifin makhtutat ne na littafin da rubutu da aka samu da hannu na Imam Bukhari da ta'alifin littafin, wanda domin yi ishara akan wannan sai mu je kawai kan karatun kai tsaye. Abinda malam ya buga littafin akan sa, ya fara da tarihin Jaham bin Safwan, asalin me wanda ya kirkiri aqidan Jahamiya. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Kamar yadda karatu ya bayyana ya kuma gabata a satin da ya gabata, tarihi na maimaita kansa akan rayuwar magabata. Mun ji yadda Imam Bukhari yayi fama, kuma insha Allah ta'ala yau za mu dora daga inda muka tsaya. Bayan Imam Bukhari ya samu ƙalubale na koransa daga gari, rigimar shi da gwamnan garin, gwamnan garin ya koya sa shi a gaba, hakan ta sababa Imam Bukhari dole ya hijira. Bayan ya yi hijira ya bar garin, kuma miyagun malamai, malaman hasada, ulama'u sharri, suka kuma rubuta takarda garin da ya je din ma ba su bari ba, akan cewa garin ma a nan ma aka rubuta takarda akan awai ayi hankali da shi. To wannan abin ne yasa nake son yin ishara wa ɗaliban ilimi, ka goge wannan lissafin a cikin kwakwalwanka da tunanin cewa idan Allah madaukakin sarki ya jarabce ka kana da ilimi kana karantarwa ko a masallacin anguwanku ne, kai tsammanin wai kana karantarwa shikenan rayuwarka za ta kare a cikin zaman lafiya ne. Ka goge wannan a cikin rayuwarka. So da yawa matasa da yawa suna samun matsala. Matsalar da suke samu shine da zaran sun fara karantarwa aka zo maganan ɗaukaka, maganan kana trending, wanda jarabawa ne wannan. Ni da lissafi na ban taɓa ɗauka don maganan ka yana trending abin alfahari ba ne a wajen ka. Ni abin da na ɗauka jarabawa ne. Kar ka taɓa zata dan Allah madaukakin sarki ya sa an san ka a garin Bauchi ko a anguwanku cewa shikenan zaman lafiya ya zo maka. Idan aka tashi raba shinkafan gwamnati a sa da sunanka a ciki, umura in an tashi tafiya a rubuta sunanka, Za a raba mukamai, ka dace da sunanka a ciki. To na rantse da Allah, inda ka ɗauki wannan ka saka a cikin rayuwarka, to ka sunanka macece, sunanka macece. Kuma ka sani, addini ba zai tashi da sanadin irin wannan tunanin da macewan irin wannan kwakwalwan a cikin zukatanku ba. Duk hankalinka, duk tunaninka, duk iliminka a yau, duk yadda kake so a zauna lafiya, ka zauna da malamai lafiya, malaman garinku, kaga kana musu biyayya, kana kwantar da kai, suna bibiyar ka. Ka koma ƙarƙashin su, kaga gaskiya ka rufe bakinka, kaga ƙarya kuma baka yi saka yi magana ba. Ka faɗi magana sai a ce wai shekarunka bai kai ba. Duk wannan hauka da jahilcin da kake kallon mutane yake damun su, na rantse maka da Allah, duk tunaninka da iliminka baka yi saka kai Imam Bukhari hangen nesa ba. Amma ya gama da su lafiya ne? So sunnar rayuwa ne wannan. Ba yadda za a yi ka gama da su lafiya, sai dai ba gaskiya da ka faɗa ba. Ina mamaki matuƙa sosai duk lokacin da wani jarrabawa ya samu wani malami mai karantarwa, matasa da yawa ba su da ƙarfin zuciya. Mutum sai ya zo yana maka magana wai, to malam, a dai a hankali saboda kamun nan, wane ne, yau an kama mutum, yau an yi karansa. To sai me? Sai me? Yau ka bincika ka ga 'yan siyasan da suke garinku, mutum nawa aka yi cunansu aka kama? Ya daina siyasan ne? Kai mai addini baka da ƙarfin zuciyan da an latsa ka kawai latsi ɗaya shikenan ka ji wuta, shikenan ka dumama, sai ka dawo ka janye duk abin da kake kai, ka ce dama yaranta ne yake damun ka da. Akwai damuwa a cikin wannan malam. Ba za ka yi karantar da addini ba wallahi. Allah, ba za ka yi karantar da addini ba. Ya kamata ku sani, duk mutumin da ya ɗauki karantar da addini da da'awa, to ka tattara maganan jin daɗi da tunanin cewa ka huta a nan duniyan, ka tattara shi ka ajiye a gefe. Ha, lissafin maganan hutu a nan babu shi. Daga zarar lokacin da Allah ya jarabce ka da wannan karantarwan, ka samu kanka a ciki, to ka daina lissafin yan gidanku, ka daina tunanin mata da yara. In dai kana tunanin wannan, ba za ka yi da'awan ba. Ha, yau idan an kama ni, yaya mata na za su kasance? A ƴaƴa na yaya za a yi da su? Yau kwana nawa an raba ka da iyalanka? A kaza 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 kaza, shikenan. To wannan abin idan yana yawo a cikin kwakwalwanka, kwata kwata baka dace da da'awa ba. A baka dace da da'awa ba. Ya kamata ka sani kai wakilin Allah ne a doron ƙasa. Tunda ka zama wakilin Allah a doron ƙasa, shi kuma manzo Allah ya riga ya faɗa: shaddun nasi bala'an al-anbiya, summa al-amsal fal-ams. Wanda suka fi kowa samun matsanancin jarrabawa su ne suwa? Su ne annabawa. Bayan su sai wanda suka biyo bayan su da ya kamata. Ina so ne wannan lissafin, matasa masu tasowa da niyyar da'awa, ku ji tsoron Allah, ku kankara wannan tunanin a cikin kwakwalwanku. Duk abin da kake ganin zai zo a matsayin riban kafa yake. Amma maganan tunanin wai zaka huta, wai tunanin wani iyalai, wai tunanin wani jin daɗi, yanzu da shekarunka an sa ka a gaba, kai yanzu ba za ka huta ba, kullun kamu, kullun kaza. Ana abun kunya ne. Wai mutum mai addini ne zai zo yana gaya maka, to malam, sai ya hankali saboda kame kame ne, a kama mutum yau a ce an yi karansa a kaza. Wai mai addini ne ke gaya maka haka? Ni wallahi kunya nake ji na ji mutum na wannan magana. Saboda haka dole a karantar da addini. Ba yadda za a yi ka zauna Allah bai jarabce ka ba. Ha, akwai ƴan uwa, su ma suna da haƙƙi a yi wani maganan, a zo ana ta zage-zage a cikin gari. To sai me? Ha, dama naka karantar da addini kana tunanin kana da ƴan uwa, kana zage ka, zagin ya koma kansu. Sai ka koma ɗakin matanka ka kwanta kawai abinka. Shine a zage ka. Aka zagi annabi, a ce masa mahaukaci, a ce masa masihirci, a ce bai da lafiya fa. Kana gani fa, ba man fa zuwa yayi wai ya zo ruƙuya wa annabi ne ba, an ce masa annabi wai ya samu matsala na taɓin hankali, subhanallah, wai bai da wanda za su masa jinya. Annabi ne fa ake gaya masa haka. Kai waye ne ba za a gaya ma ba? Waye kai? Eh, kana ganin yadda mutane suke cin mutuncin Allah mai sama mai ƙasa, mai numfashin da suke sha, mai ba su ci, mai musu komi a rayuwa, amma ba su bashi Allah ma ba su bashi ba, kai ne za su barka? Akwai yaudaran kai a cikin wannan. So ni lissafin da na gani shine gaskiya akwai ƙalubale ba fa ƙarami ba, dan ni ban ga alamun matasan wannan lokacin fa sun shirya wa da'awa ba kwata kwata. Na rantse da Allah, ni ban ga alama ba, wallahi ban ga alama ba. Shine Yawa. Tsoro da ruwan ciki ba inda zai kai kamala. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala. Shine duk abin da kake tunani, na rantse maka da Allah, ba wani abin da Allah ya shata maka shi, wallahi tallahi, wanda wannan abin ba zai same ka ba. Muna taɗi da wani matashi, muke taɗi da shi a satin da nake ga masa, nace masa yanzu ga wani ɗan takara ne ake magana a jihar Bauchi, aka masa cuni aka kama shi. An yi bincike, an samu binciken da suke akan abin da suka kama shi ba su samu ba. EFCC ake maganan ta kai shi kotu, yau sati nawa yana hannunsu. Shi wa'azi ya aka kama shi? Siyasa ce. Kuma ba in ya dawo ba bari zai yi ba. Shine tamam. Me yasa ku matasa kullun tunaninku shine wai in dai wa irin wannan wa'azin kamun ne, gaskiya mu ba za mu iya shi ba? To kar ka iya, kar ka iya, haka zaka kare kuwa. To wallahi ya kamata wannan situation ne, yanayin akalan tafiyar da'awa yadda kuke ɗaukar da cewa da'awar sunna da'awa ce wacce zaka zo ka Allah ya mallaka maka motoci da gida, ka ci gaba da yawo yadda kake so, ka zauna lafiya, wannan tunanin ma ka bashi. An kuma in kuma wannan shine a ranka, to ka sani, na rantse da Allah, kai ma lalataccen malami naka dawo. Saboda ka in ya zo, falillahi alhamdu, riban kafa ne. In bai zo ba, ku sawa ranku addini shine a gaba. Ko ka mutu ko ka rayu, muna rayuwa dan addinin ne kawai, ba wata asara da muke da shi. Shine ko su barka ko su yi ajalinka, wannan duk sun su ne, su ta shafa wannan. Saboda dole ne gaskiya mu sake tunani. Wannan mashimfiɗan farko kenan, dole mu sake tunani. Matasa ga masu ƙoƙari nan, masu fahimtar addini, masu ƙoƙarin haddan hadisai, masu ƙoƙarin karatuttuka, amma a haka ne da tafi da addinin? Da ruwan ciki da tsoro, cakula ɗaya ka gudu, ko kuma kana tunanin wai familinka za su saka a gaba, kuma kake tunanin da'awa? Ha, ka sake tunani. Yawa, daga zarar lokacin da Allah ya jarabce ka, ka zamo malami mai wa'azi, mai da'awar da ka iya daga sunnonin da suka mutu kake so ka daga su, to ka gane kai ba dan dangin ku ba ne, kai yanzu na Allah ne. Yawa, ka san wannan, sai ka sa wannan a cikin kwakwalwanka. Kai dan babanka, in sunanka Muhammadu Musa, to ya kamata shi Musan ya sani fa ya aifi wani ɗa ne wanda wannan ɗan kawai kaddara ne ya fito a tsatsansa, amma yanayin yadda mu wannan Muhammadun zai gudanar da rayuwarsa, to bayi da sai a ciki. Yanzu wannan Muhammadun ya zamo na Allah, ya koma na addinin Allah. Saboda haka ya haƙuri kawai, toshe idanunsa duk abin da zai gani. Idan sunan mahaifiyarka Hawwa, ta daina tunanin cewa a'a, ta haifi wani yaro wanda take bukatan kullun yana kusa da ita, yau bai shiga matsala ba, yau bai ja mata zagi ba, jibi bai yi kaza ba. A ina, a ba aikin addinin Allah zai da shi ba kenan. In dai Allah zai yi aikin addinin da shi, to dole ku yi haƙuri da abin da za ku gani. Shine sunna ce ta rayuwa, haka bai taɓa faruwa ba, ba a taɓa da'awar sunna da ake ƙoƙarin ɗago sunnonin da suka mutu a jaddada su su tabbata ba, face sai jarabawa ya cika cikin rayuwar mai da'awar. Haka yake tun farko, kuma har ƙarshen rayuwa haka ne, har Allah ya naɗa kasan nan haka abin zai ci gaba da tafiya. Sadaka ni shawarin da nake ba wa matasa shine, a cikin anguwa, ko a anguwanku kake wa'azi, a masallacin anguwanku, ka tsaya tsayuwar daka da kafanka, ka guji kwaɗayi banda tsoro. Shine kawai, ka guji kwaɗayi banda tsoro, kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Yawa, shine kawai gaskiyar magana shine. Amma ruwan ciki, matashi kana kallon shi ga ƙarfinsa a jikinsa, sai ya zo ya ji labarin an kama ka, sai ya zo, wallahi malam, ai kamun nan ne ka a dai dinga dan sassauta. Sassauta me? Ba za a sassauta ba. Su sassauta wa Allah in suna so mu sassauta musu, su sassauta wa sunna in suna so mu sassauta musu, shine kawai. Allah ya kyauta. Wannan mashimfiɗa ne, Allah ya ganar da mu. Mu je karatu, shafi na 70 da nawa? 74. Malam ya ce wa qad akhrajahu Muhammad bin Yahya min Naisabur. Muhammad bin Yahya ya taimaka wajen koran Imam al-Bukhari a garin Naisabur da cushensa da hada wajensa da hasadarsa. Kuma malami ne, yana iya budewa ya karanta. Yasa aka ji an ce wani bijimin malami yayi sharri ma wani ƙaramin malami, yaka ce shi din sosai haka ne zai yi.
Aikin su ne tun farko haka ne. Shine su suka jawo aka fidda Imam Bukhari a cikin gari. Su suka jawo ulama'u gwamnati, ulama'u sharri, su suka jawo Imam al-Barbahari ya bar gari cikin dare, ya tattara kayansa, har ya rasu babu wanda ya san ina ma ya rasu. Imam al-Barbahari da kake jin ake faɗa, hijirayi a cikin dare ya bar gari, ana neman sa wanted da daddare, ba wanda ya san ina yi. Ƙarshe ana neman sa, duk inda aka gan shi aka ce a samo shi, a rayu ko a mace. Haka ya tsallaka ya tafi, ya je a wani gari ya rasu. Sai da ya rasu tukunna kafin labari daga baya bayyana. Har ya rasu babu wanda ya san ina ya rasu. Wannan shine sunnar fa. Ka je ka bincika, ka je Imamu Abu Hanifa ya suka kare a Baghdad, da aka bashi alƙalanci yake karɓa. A baka mukami ne fa, wai an ga ka cancanta, ya ce baya buƙata. Shikenan, sanadin haka aka sa shi a gaba. Shi ma ƙarshe shi da ya bar garin, ba shiri ya bar garin. Imamu Abu Hanifa da kake ji. Imamu Malik bugu nawa ya sha, sai da ta kai ma ba iya daga hannunsa fa. Ku je ku karanci labarurkan magabata malam, ka sanya ya ake tafiyar da sunna da labarin magabata ya rayuwarsu ya kasance kan karantar da addini. Amma ka zauna a lungun ku sai tsamin baki, da zarar an maka kamu ɗaya shikenan, an ka dawo lisifikan angonku sai ka kashe ta. Ka yi asara wallahi, ba za ka iya da'awa ba kenan, ka ci baya. Shine sadaka latsi za a latsa ka, kamu za a kama ka, in ta kama kisa ma da su kashe ka. To amma waye da riba? Yawwa, insha Allah ta'ala, saboda wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya samu dace. Saboda haka sunna ce ta magabata, haka abin yake. Yace wa huwa Imamu ahli hadith. Kuma kar ka manta, wanda yayi sanadin da aka fitar da Imamul Bukharin nan, shi fa shi ma malami ne, babban malami ne na hadisi. Kaji yadda abin yake? Fahatajju alaihi bi Ibn Yahya. Saboda haka sai mutane suka kafa dalili da maganan Ibn Yahya akan cewa Imamul Bukhari fa yana da matsala, a fidda shi a garin Naisabur. Wasta'anu alaihi bis sultan. Mutanen garin da ya koma garin su ma suka kafa dalili da maganan Ibn Yahya akan cewa Imamul Bukhari wai bai da aqida mai kyau. Wai kaje Imamul Bukhari ne bai da aqida mai kyau. Malam, suka kafa dalili da wannan fi nafihi min albaladi, suka hada kai da gwamnan nan da ya nemi a koyar da ƴaƴansa, Imam al-Bukhari yaki. Wancan satin mun karanta. Sai suka hada kai miyagun malamai, ulama'u sharri, suka hada kai da wannan gwamnan, saboda dama aika sani wai sai bango ya tsage mene a dangane ke samun daman shiga. Fa ukhrija, aka fitar da Imam al-Bukhari. Wa kana Muhammad bin Isma'il wara'an yatajannabu sultan wala yadkhulu alaihim. Shi ya kasance, Imam al-Bukhari ya kasance mutum ne mai tsantseni, baya kaunan wata alaka da za ta hada shi da wani dan siyasa, sai lalura. Ka gan shi a gidan wane, a gidan dan siyasa ko a gidan gwamna ko a gwamnan house ko a kaza, a babu wannan, ba wannan, ba abun kunya ba ne. Wai a tsiye malami ana buga masa tambaya, dan bid'a ne zindiki yake buga masa tambaya kan cewa eh kuna ce mana wai suna ce musu su zindiƙai ne, amma ai kuma kuna bin maula kofofin yan siyasa. Wai dalilin sa shine wai su suka sa aka zaɓe su. Eh, dalilin sa saboda ka ce a zaɓe shi kenan, dalili ne na ka kama yawon ƙofar gidansa ko? Allah ya sawake. Shi dalili ne da ya halatta maka gaje ƙofar gidansa. Shi yasa da suka ce a sa dokan wa'azi, ire-iren mu wai a hana mu wa'azi, mu daina tona musu asiri, in sun yi ƙarya kada mu ce ƙarya ne, in suka yi ƙarya wa annabi suka fake da wani hadisi kar mu ce ƙarya ne, in suna yawon kwaram kar mu ce ƴan kwaram ne. Ai ire-iren mu ne matsalar su. Wai a sa dokan wa'azi, ire-iren mu a rufe mana baki. Muka ce alhamdulillah, Allah ya sa a saka. Ha, a to ai marra aminkum munkaran fal garib yadi. Idan yanzu gwamnati ta hana waɗan irin waɗannan wa'azuzzukan da muke, me ribar ka ciki? Eh, to kaddara ta hana, sai mu yi petition mu ma, eh mun yadda tunda sun ce a hana mu, an hana mu yin irin wannan wa'azin ko shikenan buƙatar su ta biya. Ai kar mu zo mu ce dan kwaram dan kwaram ne, kar mu ce dan bid'a dan bid'a ne, kar mu ce dan dariƙa dan dariƙa ne, kar mu ce a daina bautan shehu ne, kar mu ce a daina ajiye abai mene makabatu a cikin masallaci. Duk irin wannan shine matsalar su aya kan wa'azin shine.
Sai suka ce a sa doka a hana wannan. Ulama'u capacity su suka ce a saka doka, ulama'u tumbuna, a hana irin wannan. Sai muka ce to alhamdulillah, in gwamnatin ta karɓa, har wajen sarkin musulmi sun je a hana. In gwamnati ta karɓa to, amma sun ce wai ba manhajin Ahlus sunna ba ne. In jiwa ƙarya kuke yi wallahi. Shine ai na tura ƙalubale, na ce duk malami, duk wannan ulama tumbunan in sun isa, kowa ya ɗauko littafi sama da shekara 1000 ya sa majalisin sai karanta. Na rantse da Allah, wata ɗaya in baka koma faɗa da ɗalibanka ba, wata ɗaya, wallahi wallahi ba zai karanta a wajenka ba. Littafi shekara 1000, irin wa'annan littattafan ka ɗauko su, irin su al-Ibana, irin su wato ainihin Sharhu Itiqadu Ahlus Sunna wal Jama'a na Lalaka'i, ɗauko ka karanta an ka isa. Wata ɗaya ɗalibanka sai sun mata waye, sai sun san tantirin yawa. Shine ai in ka isa ɗauko ka karanta. Suka ce ba manhajin Ahlus Sunna ba. Sai na ce to alhamdulillah, Allah sa sarkin musulmi ya karɓa, ya karɓa a hana, amma mu ma muna da sharadi. Mu ma yan kasa ne ai. In aka sa doka aka ce ba a yadda mu sake zuwa mu ce ana kwaram, mu ce ana kaza, mu ce a daina bid'a, mu ce Salatul Fati bata inganta ba, mu ce dan Shi'a ya daina Shi'a, duk wayannan an hana. Wai bakin mu yayi shiru haka, mu yi kuru da idanu ko muna kallon komi. Mu ma yan kasa ne ai ko? To alhamdulillah, sai muka ce to in aka saka wannan dokan, sarkin musulmi saƙon ya kai masa, ba manhajin Ahlus Sunna ba ne bibiyan kofofin yan siyasa, a hana maula. Ana hana mu, to duk wanda aka kama shi a ƙofar gidan gwamna, daga nan prison direct, remand proceeding. Duk wanda ya je ana ganin sa a bila a kama shi. Yawa, duk wanda aka gan shi, yawa, ko Government House ko Ramat House. Yawa, ai akwai waɗanda kwaram ɗinsu ta kai ma matakin har House of Senate, har Rep suna zuwa. Yawa, in ya shiga Abuja ana kallon sa ƙofar gidan wani, ana zuwa a turo 'yan sanda su sai awon gaba da shi. To mu ma bakin mu zai yi shiru. In an hana mu magana, to a sa dokan maula. Maula haramun. Sai mu ga aunaka aunaka Allahumma APC ta ina za ta fito. Ka je ka nemi sana'an yi. Allahumma APC ta mutu kenan yanzu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya jama'a, gaskiya fa sunanta gaskiya ne. Ya kamata kawai malam ka je ka nemi sana'a, ka ji tsoron Allah ne. Saboda kawai ka tsaya akan kafanka ka nemi abin yi, shine kawai maganan gaskiya kenan. Amma maganan cewa yau ana wajen wannan ɗan takarar, jibi ana wajen wannan, wannan shi duka addini ne, shi duk aqidan Ahlus Sunna ne ko? Jibi kana ɓangaren APC, gata ka zo kana addu'a wa PDP, citta kuma ADC tana neman ka. Shi duk wannan aqidan Ahlus Sunna ne, amma ba aqidan Ahlus Sunna ba ne mu ce ka daina maula. Ko za mu je gaban Allah ai. Allah, za mu je gaban Allah. Duk abin da yake faruwa za mu je gaban Allah. Za mu je gaban Allah. Allah ya sawake. Allah ka raba mu da son zuciya. Shine maganan da ake yi, nake cewa yanzu akwai wani babban malami da ya fito yayi kuskure, ba gaskiya, duk abin da yake faɗa kuskure ne wanda mutane duka sun gani ga gaskiya nan akan maganan kawo hari ɗin nan. Sai wani yake cewa a ai babban malami ne, ya kamata a ɗaga musu kafa, ya kamata a yi waye waye. Na ce a to yanzu kai idan na maka tambaya dan Allah, wannan maganan da wannan malamin ya fito yayi, a wani mazari ka sa shi? Ya kamata malami idan zai yi magana dan arewa yi magana akan abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko, ya zama wannan maganan yana ba da kariya wa addini ne. Dan Allah, maganansa ta ina ya zamo ba da kariya wa addini wannan maganan da yi? Ka ji ɗaya? A matsayinsa na ɗan arewa, ya kamata maganan da zai yi zamo maganan yana ba da kariya ne wa 'yan arewacin Najeriya, babu addini a ciki. Da Allah, saƙon da ya isar kare arewa yake ko kuma yana menene? Ko yana rusa ta ne? Wai ko kwakwalwanku baya aiki ne kan? Abu na uku, mun ji idan an yi Muslim Muslim ticket ne kuma su suka kawo ta, to magana da dai ya zama yana kare menene? Yana kare Muslim Muslim din ne. To sai aka samu shi shugaban da yake jagorantar shugaban kasan gaba ɗaya, shi ya fito ya ce su suka haɗa kai da ina akan ta kawo abin nan din. Sai ya zama da maganan kuma ba kare ma siyasar Muslim Muslim din yake yi ba. To wani sako yake so ya isar? A cikin saƙonni uku duka babu ko ɗaya. Kuma sai ya zo yana mun kame kame. Na ce a to gaya mun wani sako ya isar a cikin wannan saƙon.
Faɗa mu ji. In ni ban gane ba, kai ka yi bayani mu ji. Fa buhita. A cikin maganan babu taimakon arewa, kaji ɗaya? A cikin maganan babu ƙarfafan musulunci, babu kuma ƙarfafan ita siyasar Muslim Muslim ticket ɗin a gaba, babu, babu ko ɗaya a ciki. To da me yake so mu kalle shi? Mu fa ba wawaye ba ne malam, mu ba wawaye ba ne ba. Ya kamata mai ilimi ya zamo iliminsa yana aiki a ko ina ne. Kada ya zama kullum kanka an kulle a buhu an barka kenan shikenan. Amfanin hankali shine aiki da shi. To ban sani ba dai ku yanzu ko kun gane akwai wani abin da ake karewa ne? A koma wani cece ku ce akan wani abu na daban. Shine maganar da muka yi satin da ya gabata akan cewa malamai su ji tsoron Allah, ana amfani da su wajen kawo sabon maudu'i idan 'yan siyasa suka sababa wata fitina, sai su yi amfani da malamai, malamai su kawar da hankalinku akan abun, su ɗaura ku akan wani abu na daban. To ƙarfi da yaji ake so a yi diverting ɗin ƙwaƙwalwanku zuwa ina? Ku koma cece ku ce akan an turo ko ba a turo ba, alhalin kuma an tura. Ba ma iya nan ne ba fa. An tura abun nan jihar Niger ko ba a tura ba? Kwara, Kwara zan ce, Kwara. An tura Kwara ko ba a tura ba? Ya bubbuge mutum nawa ake suke magana sun mutu? Ya rusa wani gida ma. Shi ma nan ba gaskiya ba ne ko? Duk hotunan da ake amfani da su da ake tuttura ɗin duka ba gaskiya ba ne wannan. Allah ya sawake mala. To Allah ya ganar da mu gaskiya. Saboda haka dole ne mu zamo muna da hankali, muna da tunani, muna da hangen nesa. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. Malam ya ce, to saboda haka Imam Bukhari ya kasance wara'an yatajannabu sultan, bai tsantseni ne, yana ni baya baya da yan siyasa, yana taka tsantsan da masu mulki. Abin da malamai suke yi alakan su da yan siyasa ba alaka ce ta gina rayuwarsu ba, alaka ce ta gina al'umma. Wannan alakar ita ce alakan Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama, tsakaninsa da wasu 'yan siyasa a ƙasar nan adam. Ba alaka ne ya je ƙofar gidansu ba su cika masa aljihu ko su daga mota bayan gudu su sa masa kuɗi ba. A'a, duk lokacin da kaga ya je wani waje to ya kai kukan al'umma ne, ba kukan kansa ba. Duk lokacin da wani abu ya taso na al'umma a arewa, zai tashi ne ya je ya same su domin kare arewacin Najeriya da kuma tsayuwa a mata abin da ya dace. Saboda malaman sunna su suke raye al'umma. Lokacin da shehunai da yawa suna raye amma matattu ne, sai uban rawani kawai shine. A to ai dama malaman dariƙa su suna raye al'umma ne aka ce maka? A ai su iya matsalar su karkai faɗa da su ne. In baka faɗa da su shikenan, lokacin umra sai a ce to ka kawo kujeru 10, za a je a yi wa ƙasa mene? Addu'a. In ka ba da 10 sai ya ba da, ya raba biyar, biyu ya ba wa matansa, biyu ya sayar da saka alji, uku ya tafi da ɗaya, biyu ya sayar da ya sa aljihunsa su tafi an je yin mene? Addu'a wa ƙasa. Iya wannan shine tunaninsu. Ƙasa ta shiga matsala, a kawo kuɗi, a cire kuɗi. Ba ruwansu da babu tituna a unguwanku, ruwa ba ku da ramukan mene, ramukan kwata, ba ku da filin bola a unguwanku. Duk wannan malaman adu suna suke tunani akan wannan. Amma shi malamin bid'a tunaninsa ɗaya ne: ya za a yi ƙasa ta shiga damuwa, a ciro kuɗi a je a yi wa ƙasa addu'a. Iya wannan tunaninsu yake, kuma ba su da na biyu akan wannan. Saboda haka shi yasa da aka ga su sukan mara maka bayani kawai baka yakan su, shikenan. Su haka suke. Yawa, mutuwar ƙwaƙwalwa kenan. Eh, mutuwar ƙwaƙwalwa shine. To haka Sheikh Albani Zaria haka ne. Lokacin sanadin samun matsalansa da gwamnatin Kaduna a wancan lokacin, sanadi ne akan aiki wa al'umma ne aka yi ta rigima. Kai, musabbabin rigimar da ta tamo asali akan nan a jihar Bauchi tsakanin dakta da gwamnati a nan jihar Bauchi, asali akan menene? Akan kusan akan al'umma ne, akan magana menene, fanshin mutane ne. Sai kuma rashin me? Okay, eh, lokacin da aka ɗauki wannan matsayin aka ba, shine musabbabin fitinan na farko. Gaba ya daɗa ruruwa lokacin da aka kawo kuɗi miliyan 100 da yake karɓa bayan an ba ma kowa. Ya ce a je a biya 'yan fansho tukunna. To
Adamu Gumba ya yi wani kwamiti, aka ce mutum 42,000 ba su da albashi.
Mutum 42,000 ba su da albashi a lokacin. Sai ya ce a je a biya wannan.
Masallaci ta zo za mu yi muku, amma yanzu babu.
Amma yanzu babu buƙata a je a biya al'umma kusan mutum 40,000 da wannan. To sanadin rigimar kenan. To kaga su haka malaman sunna suke. Ina iya tuna wani labari lokacin Sheikh Jafar yana raye, akwai lokacin da aka bashi wani mukami, yana zaune kawai sai ya ji alert ya shigo. A'a, alert, alert, alert ga kuɗi, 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 kuɗi. Ya ɗauki waya sai ya kira wani kwamishina ne ko gwamna ne a lokacin, ya kira shi yake tambaye, sai ya ce masa, "Wannan kuɗin kuma daga ina?" Ya ce, "A kuɗin ai na allowance ne wannan." Na mene? Ya ce, "Allowance ɗin me?" Ya ce, "A ai haka tsarin yake ai." Ha, ya ce, "A'a." Ya ce, "A da saken aikin da ba a yi shi ba, kawai dan ina cikin memba shikenan in ga miliyan kaza, in ga miliyan kaza, in ga miliyan kaza." Ya ce, "Ku turo account ɗinku mai muku da kuɗinku." Ah, ya ce, "Wannan kuɗin ni ban cancanci shi ba, kuma ba ci ba." Ya ce, "A haka tsarin yake, malam." Ya ce, "To wannan tsarin ni ban yarda da shi ba." Ya ce, "Ku turo account ɗinku, ku karɓi kuɗinku, ko kuma na yi zaman ƙarshe kenan a ciki, ba zan sake zuwa ba." Fir haka yake karɓar kuɗin nan. Ulama tumbuna fa. Eh, to Allah ya sa mu dace. To haka malaman sunna su haka suke, suna raya al'umma ne. Sukan shiga hidima ne na siyasa don gina rayuwarku, ba don su gina kansu ba. Sukan yi mu'amala ne da 'yan siyasa don gwada musu tsari akan me, akan hanyar da ya kamata su gina. Yanzu ga wani tsohon labari da yake ta yawo tsakanin al'umma. Wannan abin ya ɗaga wasu mutane hankali. Na jima da ganin abin, na san abin. Shine wani malami daga cikin shugabanni da fito yake cewa malam wani an bashi filin biliyan kaza, malam wani an bashi fili na miliyan kaza, malam wani ma lokacin Buhari. Wannan tsohon labari ne ai. Dawa mutane hankalinsu ya tashi yanzu akan magana cewa shin wayannan malaman wai wakiltan su suke ko kuma wakiltan al'umma suke ko wakiltan kansu suke yi ne ka? Sai ku je ku tambayi kanku. Ku je ku tambayi kanku akan wannan. Suna wakiltan kansu ne ko suna wakiltan al'umma? Aikin malamin Allah shine idan aka bashi wani abu wanda ya tabbatar ba hakkin yayi yawa, to baya yadda ya karɓa. Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jama'a, asali na gangariya. Lokacin da aka sake shi, Mutawakkil da ya karɓi mene? Da ya karɓi mulki. Ɗalibi ne daga cikin ɗaliban wa? Imam Ahmad ibn Hanbal. Bayan Mu'tazila an yi Mu'taziliyanci, Ma'amun ya zo ya wahalar da shi, Alwasiqu ya wahalar da shi. Sun ya wahala shekara 15 yana prison. Daga baya sai aka zo aka cire shi, ya samu yanci, ya zamo waki, ya zamo amini, ya zamo amincacce. Bayan an sallame shi ya dawo gida, Imam Ahmad bin Hanbal sai gashi aka biyo shi da appointment letter har cikin gida, an bashi alƙalin alƙalai da kuma kuɗi. Matarsa ta ce alhamdulillahi. Yawa kuɗi ne wanda kuɗin da ake kiransu da suna kuɗi mala kusan miliyan 200 kai in batin ɗinsu, converting ɗinsu ta Nigerian money. Aka turo masa da shi kuma ga mukami. Ya ce a'a, ya ce a ɗauki mukami a mayar masa, ba zai karɓa ba, kuma bai bukatan kuɗin. Matarsa ta ce haba haba akara makalla, wannan wani irin rashin imani ne. Shekara 15 a gidan nan, wataran tafasan ma ba samu ake a ci ba, kai kana can a kulle, a kawo wa'annan maƙudan kuɗi, duk wahalan da muka ci ai ma daga komada. Ya ce to sharrin wannan kuɗin ya fi sharrin zama a prison ɗin na shekara 15 in baki sani ba. Wallahi fire ki karɓan wannan kuɗin ya sa aka mayar da kuɗin. Ka ji malaman Allah kenan, kuma mukami yake karɓa. Yana cikin dalilan da ya saka mazhaban Ahmad bin Hanbal bata yatsu ba alal amsa, saboda kin ne kin karɓan alƙalanci da yayi, kuma ya hana wasu ɗalibansa na kusa da shi. Shi fa Ahmad bin Hanbal a majalisinsa idan kana da dukiya ma da yawa, gani da kai wani gani gani yake maka. Shi duk wani mutum mai kuɗi yana kallon sa ma mai dukiyan gaske, yana kallon sa kamar ya tara ma kansa wasu shubuhohi ne, to wani gani gani yake masa. Su malaman yau yayi suke? In kaga kana da mutunci, kana da menene? Wallahi abin da Imamul Mazini yake faɗa kenan, ya ce majalisin Ahmad bin Hanbal majalisi ne wanda bai taba ganin majalisin da talaka yake da mutunci na 100% ba, ake gwada mai kuɗi bai kai bakin komai ba, sai ka zo majalisin Ahmad bin Hanbal. To yau malaman mu ya suke? Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi, shine fa problem din mala. To kaga irin wannan karatun Shine suka tsana. Da an fara sai to ya fara raina mutane. Eh, yana raina malamai. Yana raina malamai ko malamai suna raina kansu? Suna raina kansu ne. Shine matsalan ai.
Wasu suka karanta da yara.
Kuma su suka karantar da yaran, kaji matsalan ai.
Dama ana ce yana zagin malamai ba, yau kuma dukkan duniya ka zaga kai ka ɗauka su ne mutum shi ne.
To shine. Allah ya sawake. Saboda haka mu abin da muke kira malamai shine su gyara. Wallahi idan malamai suka gyaru, to kusan rigimar wannan al'ummar rabinta kusan an cinye shi. Kai, ko matsalar Najeriya, arewacin Najeriya, inda malamai da su gyaru, ba din an sha kansu ba, da su gyaru malam, su saitu, su san inda yake musu ciwo, su ebo al'umman su saka gaba. Na rantse da Allah, ba wani ɗan siyasan da in ya daka ba zai zauna ba. Amma ina, la hayata liman tunadi. Shine. Kada haka mu kiran da muke yi shine a gyara. A gyara. Wannan fa shine a gyara. In ba haka ba, raddi ba mu san ranar bari ba. Raddi mun dinga yi kenan. In ba raddi ba addini. Kaji kenan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce, wa haza bil idafa ila anna al amira ja'ahu kitab min az-Zuhli. Amir, labari shi wannan gwamna na garin Naisa, na garin da Imam al-Bukhari ya koma, takarda ya zo masa daga wajen Imam Yahya bin Yahya az-Zuhli. Ya kai masa takarda, tura masa da sako akan cewa fa ga Imam al-Bukhari ya ce anna hadha ar-rajul, ya ce wannan mutumin da zai zo maka, qad azhara khilafa sunna, ya bayyana mana a fili cewa ba Ahlus sunna ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji fa, Imam al-Bukhari ne ake ce masa ba Ahlus sunna ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala in sahha al-khabar, ya ce illa labarin ya inganta. Fajtama'at hazihi al-umma, fajtama'at hazihi al-umur kulluha ala anna al-amira nafa al-Bukhari. Sai shugaban ya samu dama, tunda Imam al-Bukhari ya ke bi umarninsa, sai ya samu dama da abubuwan da malamai suka rubuta, petition petition da aka yi akan wa? Akan Imam al-Bukhari, ya tattara, wa akhrajahu min Bukhara, ya samu dama na fitar da shi a garin Bukhara, ya kore shi. Wa qadda al-Imam Muhammad bin Isma'il hina izin alaihim. Sai dai matsalan da ya samu shine Imam al-Bukhari kafin ya fita a garin ya masa bakar addu'a. Ka kiyaye addu'an malaman Allah. Na rantse maka da Allah, duk malamin da kaga ya tsaya akan addinin Allah, kun cije shi, kun hantare shi, kun yi ƙoƙarin ture shi, kun yi yunkurin ya walakanta, yaƙi, yana cije daram, yana tsaye akan cewa sai ya karantar da addinin Allah. Kuka gama iya tunaninku, kuka tabbatar ba yaron uban kowa ba ne, iya aiki yake wa addinin Allah, to ka ja jikinka. In ka ki, bari ka ji abin da ya sami wannan gwamna. Na rantse maka da Allah, bari ka ji me ya same shi, da shi da malaman da suka mara masa baya. Wallahi Imamul Bukhari da ya juya ya musu addu'a, ya fita a garin Bukhara, daga nan lissafi ta kunce musu. Tarihi na maimaita kansa. Akwai wani alkali daga cikin alkalai da ya wulakanci wa Dr. Tauhidi, ya yi addu'a. Yau wannan bawan Allah yana nan a cikin garin nan. Duk inda ka gan shi, alƙalancin babu. Alƙawarin da aka masa Allah ya hana. Kuma yana nan yana yawo a caɓa yanzu haka. A ƙasa da shekara ɗaya. Ka kiyaye Allah. Ku kiyayi malaman sunna. Na rantse muku da Allah, ku kiyayi malaman sunna. Ka san abin da malaman bid'a suke yaudaran su da shi? Suna yaudaran su da cewa su ne suke yi musu addu'a. Ai da wannan ne ma yasa wasu 'yan sanda suke wulaƙanta mu, suna ganin mu ba ma musu addu'a. To ya kamata ku sani, wayannan ba fa addu'a suke muku ba, tsubbu suke yi, tsafi suke yi. Mu kuma na rantse da Allah, muka juya baya, ka cuce mu, ka zalunce mu, ka yadda aka haɗa kai da kai aka tura mu remand proceeding, muka juya baya, ladan na ce la ilaha illallah, muka ce ya Allah, na ofis kaza, wai mai mukami kaza, a kujera kaza, ya Allah kai mana maganinsa. Wallahi ka jira ka ga ikon Allah. Allah, ka jira ka ga ikon Allah. Ka jira ka ga ikon Allah. Ba ga ka kana juyawa haka ba, to ta yi kusan ta ƙare. Da za in ka juya sai dai a bangon ɗakin ka, amma ba dai a ofisin dama haka ba, ya ƙare.
Kuma insha Allahu ta'ala Allah zai karɓi addu'an mu. Yawa. Wallahi yaudaran da suke muku malaman ɗariƙa, suna ce muku wai mu ba ma addu'a ko? To, ku ci gaba da mana walakanci ku gani. Na rantse da Allah, duk wanda muka yi addu'a a kansa, wallahi sai Allah ya walakanta shi insha Allah. Yawa. Wallahi sai ka walakanta. Sunna ne na Allah, wallahi sai ka walakanta. Shine. Me ya faru bayan wannan? Ka ji abin da suka yi? Qala Abu Bakr Abi Amr al-Hafiz al-Bukhari ya ce falam ya'ti shahar, bai wuce wata guda ba Imam al-Bukhari an kore shi a gari, hatta warada amra al-Tahiriyya, sai gashi wani al'amari na revolution na tsarkake gari ya bayyana. Shugaban ƙasa, overall prime minister, sai nemi tsarkake garinsa, kuma zai tsarkake ne da gwamnoni, zai sa su a gaba. Bi ayyuna da ala Khalid fil balad, sai gashi wannan gwamna da ya walakanta Imamul Bukhari, ya kaskantar da shi, ya sa sanadinsa ya bar gari, ya sa aka rufe masa majalisinsa, aka kore shi, yana karantar da hadisan Annabi, yana karantar da sunnan Annabi, yana karantar da yara Alkur'ani, yana koyar da su hadisan Annabi, ya sa aka kore shi a gari, ya bar gari. Bi ayyuna da ala Khalid fil balad, sai gashi an kira wannan gwamna a cikin gari, fanudiya alaihi ala atani, ya wulaƙanta a wulakance, sai gashi akan yar jaka aka zo da shi. Ba wulakancin da ya wuce a wancan lokacin a ce gwamna mai iko ta kai ma matakin an janye masa security gaba ɗaya, an janye masa komi da komi. Kamar yanzu ne a ce gwamna ne amma sai a ɗauko shi a ladies. Sai gashi a ladies an ɗauko shi, da sai gashi an ɗauko shi a ‘yar jaka, an taho da shi gaban mene? Gaban prime minister, a wulakance, a wulakance. Wallahi dukkaninsu waɗanda suka yi shari'a Imam Bukhari, ƙarshen Yahaya Az-Zuhuli tashi da yake hasada ce iya, malamai ba su kawo maganganunsa ba, amma duka malaman da suka haɗa kai suka masa tsantsagwaryen sharrin nan, babu wanda wallahi bai haɗu da jaraba ba a rayuwarsa a cikinsu. Shi yasa ka kiyayi taɓa malamin da aikinsa addinin Allah ne, fitowa rana faɗuwanta. Ka kiyayi kanka. In mukami kake gadara, zaka sauka, kuma wallahi zaka faɗi ba nauyi. In matsayi kake gadara, wallahi a wulakance da ka ƙare. Sai ka gama matsayin, wallahi ka shekara 30 fancin ka baya fita. Ina ne matsalin yake? Ka tsokana Allah ne, ka tsokana Allah. Saboda haka ku kiyayi aiki da ku wajen wulaƙanta malaman sunna, ana aiki da ku wajen cin zarafin malaman sunna. Wallahi ku kiyayi kanku, ku kiyayi kanku a hirɗinku. Wallahi daga ma'aikatan ɗamara har zuwa sauran ma'aikatan da suke cikin ofisoshi, wallahi in baka ba, Allah ya ishe ku riga da wando. Wallahi duk abin da kake gadara, wallahi zaka same shi. Allah madaukakin sarki, inna rabbaka labil mirsad. Yawa, inna rabbaka labil mirsad. Da ka tarar da Allah yana nan. To shi Allah lamarinsa baya gaggawa ne, zai maka kamu ne a yayin da hala lokacin ka manta, ka cutar da mu, an yi amfani da kai, ka wulaƙanta mu. To ka jira, kai kuma za ka ga wulakancin ne a daidai lokacin da kake neman promotion. Duk duniya sun amince a cikin ma'aikatan ku akan kai promotion din, Allah ya ce ban yadda ba. Kuma kana ji kana gani haka zaka rasa, ka ba da cin hancin a ci kuɗin kuma ka ki samu. Ƙarshe a wulakance zaka kare. Ko Allah ya so maka kamu, kamu na ƙwarai shine sai Allah ya cinna ka in kai hukuma ne. Ka gama wulakanta malaman sunna ko ka gama cin zarafin mu, an kai mu gaban ka, ka san laifi ne wanda yake na ƙarya, shiri ne, ka wulakanta mu ka tafi. Kai kuma akwai yan badda suna jiran ka, sai a saka a cikin squad din, kana zuwa tashi ɗaya a daga ka, kai kuma ta nan jarabawan ka zai kare. Shine yawa. Saboda haka ku kiyayi kanku da taba malaman Allah. Yawa, rigimar malamai da malamai, ku daina sa interest ɗinku. Za a zo a saka rigima ce za ta ɓarke tsakanin malamai. Malamin da yake ganin shi yana da kuɗi ko zai je amfani da rashawa, Allah ya tsine masa, zai je amfani da rashawa.
Sai a zo kana zuwa ana magana, gashi fa duk wasu ka'idodi an ce akwai interest. Mu kadai ne Ahlus sunna, mu kadai ne idan rigima mu ta tashi ake sa interest a ciki. Ka je can a ce akwai interest. Duk fa wani ka'ida na dokan kasa ka cika shi, sai ka je a ce akwai interest a can, can ya ka je a ce akwai interest, nan akwai interest. To insha Allah ta'ala akwai idan mu je gaban Allah inda ba kawo interest ai. Akwai Allah, ba interest a wajen Allah. Baka isa ka kawo interest ɗinka ba. Yawa za mu je. Yawa ai kuna gani irin yadda Allah yake yi, rana guda 'yan majalisu nawa aka rasa a Kano. To ka kiyayi kanka da kujerarka da kake kallo. Ba interest kake gadara ba, wane ya kira ka ya sa interest ɗinsa, wane ma ya kira ka ya sa interest ɗinsa. Kowa ya sa interest ɗinsa, za mu je gaban Allah. Za mu gani a gaban Allah za ka ce akwai interest a wajen? A wajen. Sai ka ce wa Allah akwai interest a wajen. Ka faɗa masa. Shine. Allah ya sawaki. Saboda haka sai ga shi dai wannan gwamna wulakance ya kare. Yace wa amma Huraithin, Hurais, kar ku manta shi muka karanta labarin sa satin da ya gabata. Yana cikin mutanen da suka tada rigima a majalisin Imam Bukhari. Imam Bukhari ba din yayi amfani da nutsuwa ba, da rigima ta tashi. To me ya faru shi? Fa innahu ubutuliya bi ahlihi, Allah ya jarabce shi ne da iyalansa. Iyalansa Allah ya jarabce shi da shi. Fara'a fiha ma yujillu anil wasfi, sai da ya gani da idanunsa abin da ya fi ƙarfinsa Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da shi, abin da ya fi ƙarfin abin, abin ya zo ya fi ƙarfinsa akan iyalansa. Allah ya jarabce shi da akan iyalai, yana ji yana gani ya koma yana ya takaffaf amaman nas. Malaman ulama tumbuna, motan babu yawa, SN an karɓa yawa, gidan gida ya mene yau da gobe ya cinye shi yawa, duk sai da aka wayi gari ba mukamin ba gidan, kuma matan da ya auro din sun fi ƙarfinsa, yana ji yana kallo. Shine jarabawa da Allah ya masa. Hurais matsalan da ya samu kenan, yana cikin malaman gwamnati da suka yi ingiza mai kantu. Kaji wa amma fulan, malai ya ce amma shi kuma wani daga cikin malaman da suka yi sharrin, fa butuliya bi auladihi, Allah ya jarabce shi ne da ƴaƴansa. Ƴaƴansa Allah ya jarabce shi da su, aka kama wannan dan, a kama wancan, wani a kama shi a London, wani a Ingila, wani a kaza, haka. Yawa, haka Allah ya ta jarabtan su. Kaji kenan. Ta kare kuma jaraban a zo kana mai mulki a danna maka tiya gas. Eh, shine ya ce wa arahu Allahu fihimul balaya, Allah ya dinga gwada musu jarrabawa iri iri. Imam al-Bukhari dai bayan tafiyansa bai fi watanni ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Dan da ƙarshe da fitintunun suka yawa, a ce yayi kaza, a ce kaza, a ce kaza, ya malaman gari sun tsane shi, wannan ya ce ya masa kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce yau ya taba shi, wannan ya ce kaza, ga faɗan cikin gida, ga na waje, ga na gefe, ga na waye. Ƙarshe a ƙarshen Imam al-Bukhari kawai addu'a yi. Ya jima ba Allah ya karɓi rayuwarsa. To amma sun zauna lafiya? Ba su zauna ba. To wallahi walan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnan Allah baya canjawa. Walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kai ma an ka ɗauki wannan hanyar ka jira ƙarshen ka. Ka jira ƙarshen ka. Ƙarshen ka ba zai kyau ba wallahi. Allah ya kyauta. Wa ba'da zalika, bayan haka ittajaha al-Bukhari rahimahullahu ila Bekanda. Imam al-Bukhari bayan abin da ya faru ya faru sai ya fita daga garin sana Bukhara. Anan fa aka haife shi. Anan babansa yake. Babansa cikakken ɗan kasuwa ne. Daga cikin rashin mutuncin da aka masa a lokacin ma da ya ƙi ya koyar da 'ya'yan gwamnan nan, yana harkan kasuwanci sai da aka ɗauki tax mai girman gaske aka katange harkan kasuwancin sai ya koma yana biyan harajin da ya fi ƙarfin riban da yake samu. Ministan cikin gari ya masa wannan. Aka ce masa ka je ka samu gwamna mana ka masa magana, ko ka je ka samu prime minister ka masa magana akan gashi nan abubuwan da ake maka. Yace a'a. Yace ai Allah ya sawake a ce malamin addini yau gashi a gaban prime minister na neman ta alfarman da ta shafi kansa. Yace wannan zai ba da dama a nan gaba ya iya yin wani abin da zai danna abin al'umma, ba zan iya masa magana ba. Imam al-Bukhari fa hakkinsa ya haƙura, yana biyan tax ɗin da ya fi ƙarfin mene riban kasuwancinsa, haka ya haƙura har rayuwarsa ya ƙare.
Kai, ɗaya daga cikin ɗalibansa ya ce sai da aka wayi gari dukiyar tax ɗin nan kusan hida ta cinye ne, ta cinye kusan dukiyar.
Ko ya mana shago ba.
Ka ji fa kenan. Yawa. To amma ya gwammaci wanda al'umma su rayu akan me? Akan wannan. Wai dan Allah, malaman yanzu sun shirya wa malanta kuwa? Sun shirya wa malanta? Ta. Shi yasa muna cewa a koma a je a karanci rayuwar magabata ku ji. Koma ku je ku karanci rayuwar magabata, za ku ji. Ku san su waye su wajen kafa addinin nan. Wannan fa Imam Bukhari ne, ka ji fa irin abubuwan da ya fama da shi. Saboda haka ya fuskanci garin Bekanda, summa ila Kharatanka. Bayan nan ya zaman Bekanda ya gagara, sai ya wuce zuwa garin ina? Khartanka. Wa haddatha biha ila amata. A can ya zauna ya ci gaba da karantar da mutane wasu ɗan lokuta, dan bai jima ba. Wasu malamai suna ce bai fi wata 7 ba bayan barinsa da garin, wasu sun ce wata 8, wasu ma na ruwaya suna cewa bai fi wata 5 ba. Dan a cikin wannan shekaran ana wannan rigima ya rubuta wannan littafin. Kuma tsakanin rasuwarsa da gama rubuta wannan littafin bai wuce wata 1 da wani abu ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Ina fatan kun gane. Wannan kenan. Shine ya rubuta wannan littafi na Khalqu Af'alil Ibad. Kaji ai duk rigiman zargi ne na banza aka dinga masa akan wannan. Saboda haka na rantse da Allah, matasa, duk wanda yake da bukatan karantar da sunna, wala ba za ka zauna lafiya ba. Ka san wannan, ka san wannan kawai. Ka daina yaudaran kanka, shine kawai. Kuma ba za ka iya ba, to magana Imam Al-Albani, magana Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, ya ce in ka san ba za ka iya karantar da sunna ba, dan Allah kar ka shiga ka bata. Kai ma ka je ka ci gaba, ka jira kujeran umra a sa sunanka. Yawa, riɓi riɓi malami yayi wata barna, kai ma ka fito ka kare shi. In an gina masallaci, ya ɗauki wannan masallacin ya postin ɗinka a wajen. Ka samu ministry, ka je ka ta cin abinci. Eh, akwai na Fanta. Eh, matan ka su dinga samun mene? Kayan sallah a wajen. Ba ka saka mai da masallatan yamma malam, ba hanyar neman kuɗi ba ne a wajen su. Shine da zaran sallah azumi ya zo, to yanzu ai yanzu ana ta ƙoƙari ministry za ta budu. Eh, ministry za ta budu. Allah ya sauke. Wannan kenan. Yaqulu Muhammad bin Wasil al-Bikandi, Wasil al-Bikandi yana cewa, ya ce manna Allahu alaina, ya ce Allah ya mana ni'ima bi khuruji Abi Abdullah wa maqamahu indana. Ya fito daga garin Bukhara, kawai sai ya zo garinmu na Bekanda, ya zo ya fara karanta da mama. Zaman sa bai yi a nan ba, ya wuce zuwa Kartanka. Hatta sami ina minhu hazil kutub, ya karantar da mu littattafai da yawa a cikin ƙaramin lokaci. Wa illa man kana yasilu ilaihi, har zuwa lokacin da ya wuce zuwa gari na gaba. Wa bi maqamihi fi hazihi nawahi, tsayuwarsa a wannan gari, lalle ya yada alkhairi a garin Feraber da garin Bekanda. Baqiyat hazihi al-asar fiha, wanda har a yau akwai zaman da yi ɗin nan na karantar da al'umma, wannan abin yayi tasiri a wannan waje. Wa takharraja an-nas bihi, mutane da yawa sun amfana da shi kuma sun samu fa'ida a zaman su tare da shi. Wa ma'a zalika fama hasala lil Bukhari min al-ibtila, abubuwan da suka samu Imam al-Bukhari na jarrabawa wal iza'i da cutarwa, lam yadurra al-Bukhari, bai cutar da Imam al-Bukhari yasa ya ja da baya ba. Duk abin da yake yi, duk abin da ake yi ɗin nan, toshe kunnan sai yi ci gaba, ci gaba da yi. Bal ja'alahu Allahu imama min a'immati ahli sunnati wal jama'a. Allah ya sanya shi jagora daga cikin jagororin wa ahli sunna wal jama'a. Wa rafa Allahu manzilatahu fid dunya inda sa'iril umma. Allah ya daga matsayinsa, har a yau ana karantar da Sahihul Jami, kuma ga sunan sa yana nan a bakin mutane. Asalin Sahihul Bukhari sunanta ba Sahihul Bukhari ba ne, sunanta Sahihul Jami. Amma kaga da ke aikin yayi wa addinin Allah da gaske, gashi yau Allah ya bar sunansa nan ana ta masa addu'a. Yau mutuwan Imam Bukhari shekara dubu da kusan nawa, da kusan 300 da wani abu, amma kaga har yanzu sunansa na nan. Kaji kenan, shekara 1300, malam. Yawa, ta haka mutanen kirki suke. Allah ya samu a cikin su. Saboda haka wa rafa'a Allahu manzilatahu fid dunya inda sa'iril umma, Allah ya daga matsayinsa akan sauran al'umma. Wa sara kitabuhu aljami' sahih a'zamu kutub al-islam.
Sai ya zama littafin sa na Aljami'u Sahih yana ɗaya daga cikin manya-manyan littafi na littattafan musulunci. Allati duwinat fiha as-sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka mene, aka rubuta sunnan manzon Allah a cikin hadisan Annabi. Ai ba shi ya fara rubuta littafin ba. Ibn Shihab Zuhri yana da littafi da ya rubuta, amma Allah ya batar da littafin nashi, ba samu ba. Imamu Malik, Muwadda ta riga Sahih Bukhari rubutawa. Ina fatan kun gane. Sannan Ibn Shihab Zuhri kuma littafin sa ya riga kusan littafin sa tana gaba da wani, sai da ya rubuta littafin sa kafin mene, ina tsammanin aka rubuta Muwadda. To amma kuma Muwadda gashi Allah ya bata, amma littafin Ibn Shihab Zuhri kuma baya nan, ya ɓace. To haka Allah yake lamarinsa. Ina fata an gane. Saboda haka malam, in dai har ka yadda za ka yi aikin Allah, to ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah, ka dogara ga Allah, ka haƙura da fashion, ka haƙura da fashion. Dan malanta in ya haɗu da fashion matsala ne. In fashion yayi yawa, kullun tunaninka zai tsaya ne a jikin gasa. Ya za a yi wannan satin ya zama kalan hulan da babban rigan da agogon da shi glass ɗin da za mu saka iri ɗaya ne. To in ya zama na kullun tunaninka nan yake, wala ka shiga uku. To ka ɗauko hanyar lalacewa. Haka zaka zo kullun tunaninka akan ya za a yi a sauya mota, ya za a yi ai kaza kaza, aikin kenan kullum. Ka sa Allah gaba, aikin Allah, duniyan ka batta, walal akhiratu khairul laka min al ula. Ka guje ta, Allah sai ya baka kuma ya sa ma nutsuwa, sai ka zauna lafiya. Sadaka matasa, dan Allah muna buƙata ne tafiyar nan, muna bukatan fa mata garan bawul ne. Sauyi muke buƙata, kuma sauyin nan ba wanda zai canja mana, mu za mu canja. Yadda kaskanci da kaskantuwa ya shiga harkan karantarwa, dan Allah mu yi ƙoƙari mu saya wa mene, wa karantarwar mu da da'awar mu yanci, da'awar ta kasance ƙarƙashin izza, ƙarƙashin izza. Ina ba ta an gane. Kuma sannan duk wani matashi mai da'awa ya cire a kwakwalwansa, kar ka kuskura ɗalibai magoya baya su sa maka rawanin tsiya. Saboda dan yanzu in baka yi hankali ba, kaga ɗalibai da kake kallon su, su za su kai ka su baro ka. Zaka zo ne Allah ya mallaka maka shagonka, gauta kake sayarwa da ɗan gawayinka a gefe, hankalinka a kwance, kana iya ciyar da matanka da iyalanka. Ka zo ka faɗi gaskiyar da kake so, ka karanta littafin ba kwana, ka tashi. Kawai sai a fara gaya maka, a to ai yanzu malam, yanda ka girman nan, zama a nan bai dace da kai ba, kar a zo wani wane ne wane ne. A ɗalibai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan sharrin shi ya lalata malamai da yawa. Shi yasa malamai suka koma suna yawo da wani mental conquest a cikin kwakwalen jama'a, wai in Allah ya tashi, inda ma Allah zai turo annabi yanzu, wai mai kuɗi Allah zai turo. Saboda suka saka a kwakwalen mutane wai baka isa ka faɗi gaskiya ba yanzu sai kana da kuɗi. In ji uwarwa, a gidan wa aka faɗi wannan? Yawa, waye ya ce ba da ka yi wa'azi ba, ka faɗi gaskiya, ka buɗe littafi ka karanta, sai kana da kuɗi? Waye faɗi wannan magana? Kuma yaushe kuka yi da Allah kan cewa ma bayan Annabi Muhammad akwai annabi? Wannan maganan fa ta'annuti ne wa Allah, wallahi ta'annuti ne wa Allah. Wai daga cikin mu'jiza, wai da a turo wani annabi ma, haka zaka ji malamai suna faɗa, malamai yan duniya, malamai yan fashion. Saboda wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Nawa Imam al-Bukhari ya tara da yawan nan gwagwarmaya? An ce maka a lokacin sa duniyar musulunci babu kuɗi ne a lokacin? Ba kuɗi ne a lokacin? Ko an ce maka babu masu kuɗi ne a lokacin? Ko ba su da technology ne su irin wanda ya dace da su a lokacin aka ce ma? Imamul Baghawi ya kai ma matakin jima yake yi kafin na fata ya ɗauka ya je ya sayar kafin ya ciyar da gidansa, kuma da haka ya kafa sunna. Yau ga littafinsa na Tafsirul Bagawi, ga littafinsa na mene, as-sunna, sharhu sunna na Bagawi, ta haskaka duniyar musulunci. Amma an ebi wani mummunan tunani an sa wa matasa, an kashe su da mummunan tunani, wai sai kana da babban riga tukunna kafin ka zo ka faɗi gaskiya. In ji wa? A gidan wa? Sai kana da babban mota tukunna kafin ka faɗi gaskiya. In ji waye? In ji waye? Wannan tunanin shine abin da ya kashe malaman nan. Aka ɗauki rawanin tsiya aka ɗaura musu. Baka da rigan wance ka ce sai ka ɗaura mene, baka da kuɗin wance ka ce ka ɗaura zanin wancan sha Hausawa. Me abin da Sheikh Mahmud Gumi ya tara?
Malam Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama fa, ana magana ne ya rasu gaba ɗaya kayansa da aka samu kala uku ne. Kala uku. Ka je ka bincika ka ji Malam Abba Aji na Maiduguri, Allah ya masa rahama. Kyautan mutuwar da Allah ya masa a Madina, Allah ya karɓi rayuwarsa ko ya tafi aikin haji ne a Saudiya. Malam Abba Aji, irin gwagwarmayan da ya yi na sunna, ina so ya tara duniya da abin da ke cikinta a lokacin. Sunna shekara 60 baya sai wane da wane a lokacin karantar da sunna ma haka Malam Abba Aji ya daure yake karantarwa, yake yaɗa karatuttukan sunna a cikin al'umma. Damuwarsa ba duniya ba ne a gaban su a lokacin, haka suka karantar da al'umma. Ko yanzu kun ebo duniya kun saka a gaba, Allah ya baku kuma kun zo kun lalace. Kun samu duniya amma kun lalace. Malam Mahmud Gumi, in ilimin addini kake ji da shi, Allah madaukakin sarki ya masa baiwa da wannan. In boko kake gadara, ya fi ka. In sanin manya ne a cikin ƙasan, ya fi ka. Shagari da ya zamo shugaban ƙasa a lokacin, abokinsa ne. Babangida da ya zamo shugaban ƙasa a lokacin, ɗalibinsa ne, matsayin ɗalibi yake a wajensa. Amma Shehu Shagari yake faɗa, yake cewa duk lokacin da aka ce ga wani, ga Mahmud Gumi ya doshi ofishinsa, ya ce wallahi bai da kwanciyar hankali, wallahi hankalinsa tashi yake yi, saboda kawai yayi laifi ne. To yanzu in suka doshi bela, ya abun yake? Eh, ku dafa mana taliya. Eh.
An taɓa yin musu hotel ma a cikin bila ta ɗauki nauyin su. Na shugaban ƙasa ba su kai shi ba lokacin ba, yana karɓa ɗakunan da suka kwana ma a kore su.
Aka kore su a ciki. Ka ji lalacewa dan Allah malam, ka ji lalacewa. Ina izzan take? Ina wato ainihin ina capacity yake? Ya riga ya lalace kenan. Ni abin da nake faɗa shine dole ne ɗaliban sunna, wallahi tallahi, su gyara wannan tafiya. Idan ba a gyara wannan tafiyan ba, na rantse da Allah, nan da shekara 20 mai zuwa, wallahi karantar da sunna kusan in ba Allah ya taimaka ba, sai an rasa haƙiƙanin waɗanda za su karantar da sunna na gaskiya. Sai dai Allah da yake daga lokaci zuwa lokaci yana ɗaga me? Yana ɗaga wanda za su zo su yi karatu, su karantar da al'umma. Amma akwai matsala ba ƙarami ba, gagarumin matsala. Sadaka ku cire waɗannan abubuwan a cikin kwakwalanku, ku sa addinin Allah a gaba, ku sa sunna a gaba. Ku daina tsoron talauci, a daina tsorata ku da talauci, ku daina tsoron talauci. To saboda haka ni abin da nake faɗa shine duk wani matashi, duk wani malami ya koma kan sana'arsa. Kana sai da rake ne, yi modernizing ɗin raken, ka dinga sassarawa a fere, a saka dai a cikin take away mai haske, ka je ka ebo ka jajjera su, ka zo kana sayarwa. Ka yi modernizing ɗin abin, ka gani mai Allah zai saka ma a gaba. Injin nika kake da shi a cikin anguwanku, yi ƙoƙari in injin nikan sun yi yawa, rage farashin ka, kai ka sauka, ka rage ₦50 a ciki, ka ga yadda za a dinga layi a wajenka. Ka riƙe sana'arka. Wannan shawari da wahayin tsiya da wasu matasa suke zuwa, da an zo an ganka a shagon ka, taɓa malam, ai wannan shagon kuma haka kuke zama a nan, ai ya kamata yanzu ku wuce nan. A wuce ina? Ta kaga daga nan ne dama, daga nan kuke fara lalata mutum, daga nan ne, daga nan ne. Ku bar mutum ya tsaya da kafarsa, kun ki, kun ɗanɗana masa mene? Kuɗin maula. Kun ɗanɗana masa kuɗin datti na sadaka. Sadaka datti ce, shine kun ɗanɗana wa mutum wannan, kun kashe zuciyarsa, yana ganin shi bajimin malami ne, ya za ya zauna a shagonsa? A lokacin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani mai Silsilatul Hadisi Sahiha wa Da'ifa, wanda Allah ya masa baiwa a wannan zamanin, malamai suka yi magana, Allah ya masa baiwa da sanin mene? Ilimin hadisi. Kowane hadisi zai iya duba ya ga me yake damunsa, ciwon ciki ne, a kaza ne, wane ne, duka ya cire. Ga ilmin rijal, rijal ɗin nan suna nan a kayansa, amma fa sana'arsa shine gyaran agogo. Gyaran agogo. Zai zo ya tafi, ya je ya gama karatu, ya gama karatu kuma ya zo ya buɗe shagonsa na gyaran agogo, ya gyara agogon sai samu abin da zai ciyar da gidansa kuma ya tafi. Kai Allah ya maka ni'ima, kana zaune a shagon ka, wai wai ana so a sa maka rawanin tsiya. Malam, ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Kowane matashi ya tashi ya nemi sana'ansa, ka tsaya da kafarka. A daina daura muku rawanin tsiya, a daina daura muku rawanin tsiya. Daga malami ya zo wai noma ne yayi, amma noman shi baya bukatan ya kashe kuɗinsa a jikin noman, sai ya zo ya tattarowa ne. Ɗalibai ne za su yi maka noma?
Allah ya sawaki. Koyi tsayuwa da kafanka. Malami ana bukatan ya tsaya da kafansa. Yana Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsayuwa yake da kafansa, ko ya ba da kuɗi a je a yi masa mene, a je a masa kasuwanci ko a masa aiki. Ka zo za ka yi aiki, sai ce faɗi kuɗinka ya ka. Shi yasa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo ma ya sayi. Shi yasa suke cewa shi kasuwancinsa bai cika yin ciniki ma da mutum ba. Yakan sayi kayan, idan ya sayi kayan ya baka riban, kuma sai ya ɗauki kayan ya mayar maka. Ka ji manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya maka ni'ima, dan Allah ba za ku gode wa Allah ba? Ku ji tsoron Allah. Malamai su riƙi ɗalibansu a matsayin hanyar da ya kamata a haɗu a gina rayuwa da tunani mai kyau. Ba wai ɗalibi ya zamo yana murƙusa malaminsa da sa masa girman kai na tsiya ba. Yawa, wannan girman kan tsiya ne, wannan shine girman kan tsiya ne. Babu dama su ganka a kasuwan ƙauye. A malam ne, har yanzu malam kana zuwa kasuwan ƙauye? Shi malami ba zai je nemi da Allah ya ce nanu kasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya, ce banda malamai ne. Da nan kuka hallaka malaman, ai a nan kuka kashe su, kuma suka zama muku virus. Shine sun zama virus a jikinku. Saboda haka ɗalibai, ku ji tsoron Allah. Kuna cikin waɗanda suke ba da guduma wajen rusa malamai da yawa da sa musu rawanin tsiya. Ku bar malami ya tsaya da kafansa, ku bar shi ya tsaya da kafansa. An kun ga abin da ya kamata wanda za ku iya yi, to wannan babu laifi a kai. Shi yasa Allah ya ji kan dakta. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni nake ɗauka cikin biography rayuwarsa shine ƙoƙarin dogaro da kai. Wallahi dakta, da kai juyin duniyan nan, ka je gonan ma ka taya shi da ƙyar, zai je aikin, zai yi aikin sa, zai yi aikin kuma zai biya kuɗin sa ayi. Yawa, yasa su ɗalibai a nan da suka zo lokacin da na yi noma, na yi noma a nan, wasu har aka dawo da amfanin gonan ba sani ba, muna kuma tare da su. Shine sosai malam, ka tsaya da kafanka. Wannan rawanin tsiyan da irinsa ne aka lalata malaman ɗariƙa, da irinsa kuma aka lalata malaman sunna, yanzu ake so a lalata su. Malami ba za ka bashi ya tsaya komi aka tashi sai ku je ku wuce wu wu wu, ku shige gaba, kuna ta gurɓata shi kullum, yana ta ɗaukar rawanin da bai dace da shi ba, ya ɗaukai kansa inda Allah bai kai shi ba. To daga nan ne kuma sai ya fara gana, to yanzu ai ya kamata ya zama ɗan ma zaune ne. Shine a kira shi ya ce malam a turo account number, shikenan. To irin haka za ku zo ku rasa malamai na Allah gaba ɗaya a cikin al'umma, duk kun kashe su kuma da gudunmawanku. Yawa, na ga kun yi laushi ne ai kuma. Allah ya sa mu dace. Wa imamu ahlus sunna wal athar, Imam al-Bukhari ya zamo amirul mu'minin fil hadis, ya zamo shine jagora na masu wani masu ilimin hadisi. Sannan imamu ahlus sunnati wal athar, kuma shine jagoran ahlus sunna, wato ainihin jagoran ahlus sunna da kuma wato ainihin jagoran zamanin sa akan maganan hadisi har yanzu ma, ba'da Ahmad bin Hanbal, bayan Ahmad bin Hanbal sai shi. A gane? To kuma tun daga wannan lokacin mu dai ba mu ga wani ahlus sunna ba, ba mu ga wani imamu ahlus sunna har yanzu ba. Fa innahu jara ala tariqatihi, domin kuwa shi Imam al-Bukhari ya daura ne akan hanyar wa? Imam Ahmad bin Hanbal. Kasa Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin malamansa. Na'am. Imam Ahmad bin Hanbal shine gaba da Imam al-Bukhari dai mala. Yana gaba da Imam al-Bukhari. Ina fata an gane. Fa innahu jara ala tariqatihi, domin yayi tafi akan tafarkinsa. Wa tahaqqaqa fihi insha Allah ta'ala qawluhu ta'ala, kuma ya tabbatar da mene? Fadin Allah madaukakin sarki, wa ja'alna minhum a'immatan. Allah ya ce mun sanya daga cikin su jagorori, yahduna bi amrina, suna shiryarwa da umarninmu. Lamma sabaru, amma lokacin da suka yi haƙuri. Saboda haka sai kai haƙuri. Za a zage ka, za a ci mutuncin ka, za a ce yaro ne, yaushe yayi karatu, su waye malaman sa, wu wu ya raina kowa, ba yi jin maganar mu ne a gari, waye waye. Kullum maganar kenan shine. Yawa, ka san yanzu sun koma, yanzu sun daina cewa a ai bai iya karatun ba, ai wane ne wane ne, ai bakin bayi fita, waye waye. Yanzu an wuce wannan. A yanzu over acting yake, a acting din sai ne yana wuce iyaka. Aikin kenan. Su dai su yi shiru da ba za su yi ba. Allah ya sauke. Wa kanu bi ayatina yuqinun. Allah ya ce kuma da ayoyinmu sun kasance suna yaqini da ayoyinmu.
Wa bi sabrihi wa ihtisabihi, Imam al-Bukhari sai da ya haƙuri da neman lada a wajen Allah, sara qudwatan liman ba'dahu, sai ya zama abun koyi ma waɗanda suka biyo bayan sa. Saboda haka sai an yi haƙuri fa, sai fa Allah ya girgiza mu, sai Allah ya girgiza mu. Wa min imamatihi fi hadha al-bab annahu lam yatruk at-tahdith an shaykhihi Muhammad bin Yahya az-Zuhli. Imam al-Bukhari fa duk da abin da aka masa nan, amma yana ganin kimarwa Imamu, wato ne Muhammad bin Yahya az-Zuhli, yakan ga kimansa, ya taba yin wani magana akan sa ba, yakan rabu da shi. Allazi wajada alaihi wajdan shadidan, wanda ya cutar da shi cutarwa mai tsanani. Wa rawa anhu hatta ba'da al-mihna, kuma yakan saboda a zauna lafiya yakan rawaito wani abu ma da kanshi har bayan wannan fitina, yakan sa a tambayo masa wani abu daga wajen Muhammad bin Yahya, bayan dan bai sani ba, kawai dan dai a zauna lafiya ne. Kawai menene? A zauna lafiya ne. To haka magabata na ƙwarai haka suke, wayanda addinin ne a gaban su. Kaga ala khilafi ma kana min al-imam Muslim, amma fa sabanin Imamu Muslim, shi ba Muslim tunda aka ci mutuncin Imamu Bukhari ya ja red line, sahibu sahih, tun daga ne ya ja red line da malamin nan Muhammad Yahya az-Zuhli ya ja layi a kansa, ya daina tambayan komi a wajensa, ya kuma daina mu'amala a wajensa. Wannan zai gwada maka zuciyar mutane daban-daban ne sosai. Ta yayyuwa ka ci mutuncin malami na, ka masa rashin mutunci, ka yi komi, shi sai ya haƙura ya ƙyale ka. Ni kuma ka mun ɗaya mu yi wasan kura da kai sosai. Kuma Allah bai kallafa mun dole irin haƙurin da malami na yi dole sai na yi ba. Yawa, kowa inna sa'yakum la shatta. Yawa, shine ai da ta yiwa shi ka masa cin kashi, ka masa rashin mutunci, ka masa ƙarya, ka turo a ci kafansa, ka turo aiwa, duk ya ƙyale ka. Yawa, shi uba ne, eh, mu kuma mu 'ya'ya ne, mu kuma kai sai mu niƙa ka. Yawa, kai mu ma shine in kai mu maka. Allah ya sa mu dace. Muslim bin Hajjaj tun daga ne ya ja layi akan Imamun Zuhri, ƙara karɓan wani abu a wajensa ba, ya fita sha'aninsa kawai. Shine fa innahu ala ithri ma hasala tark at-tahdith an az-Zuhri. Daga nan ko magana Imamu Zuhri bai ƙara yi ba, ya fita sha'aninsa kawai. Gafara Allahu lil jami'. Malam ya ce Allah ya masa gafara gaba ɗayan su, kowa da irin zuciyarsa. Wa jama'ana Allahu wa iyyahum sa'ir ikhwanina almuslimin fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir. Yace Allah ya hada mu da mu da su gaba ɗaya a matsaya wanda yake mai kyau a ranan da Allah madaukakin sarki shine mamallakin kowa kuma mai iko akan komai. An gane? To wannan shine abin da ya faru a takaici. Saboda haka Imam Bukhari ya fuskanci ƙalubale da yawa, ya fuskanci ƙalubale da yawa. Kuma wannan zai gwada maka cewa Imam Bukhari Allah bai kallafa masa akan cewa dole dole sai ya zauna da su suna cutar da shi ba. Idan mutum ya zama zama da kai da shi akwai sharri, to kana iya jan layi a kansa, amma dai akwai sallama tsakaninku. Ina fata an gane. Kuma wannan ya gwada maka ko da a halittar Imam Bukhari da wa da Imam Muslim akwai bambanci. Imam Bukhari shi mai sanyin hali ne, da amma Imam Muslim fa fasda'ni bima tu'mar wa arid anil mushrikina innaka fainakal mustazi'in. Saboda haka a lokacin da ya zama na aka maka gangancin ba za ka iya haƙuri ba karama, to sai a ja layi a nan. An yi wani wani ai shikenan. Yawa, an ka ƙara kuma wa in uttum, yawa, shine. To saboda haka wannan kenan. Wal Bukhari allafa kitabahu Khalqu Af'alil Ibad ba'da hazihi al fitna. Imam al-Bukhari ya wallafa wannan littafi ne na Khalqu Af'alil Ibad bayan wayannan fitintunun da suka faru. Wa haddasa fihi, kuma yi magana a ciki. Wa haddasa bihi, yayi magana a kansa. Wa fi asanid kitabihi annahu haddatha bihi sana, wato ainihin 256 hijri. Yayi magana akan wannan wato ainihin littafi, ya rubuta ta a shekara ta 256, kuma a cikin shekaran ya rasu. Shekaran Allah ya masa rasuwa, ai fi nafsi sanati allati tuwfiya fiha, a cikin wannan shekaran Allah ya masa rasuwa. Yasa suke cewa bayan rubuta littafin bai fi da wata 2 ba ko wata 1 Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa yajidu al-muta'ammil fi kitabihi ba'd al-isharat li hadha al-ibtila.
Zaka samu a cikin wannan littafin mun zo karatu, zaka ga yana ishara akan jarrabawa iri-iri da ya samu da malamai, ulama'u sharri, ulama'u tumbuna, yanda suka sa shi a gaba. Wa ba'dun nasa'ih allati yansahu biha al-Bukhari lil muslimin, da kuma irin nasihohi da Imam al-Bukhari ya dinga yi wa musulmai. Yaqulu Abdul Qudus bin Abdul Jabbar as-Samarkandi, yana faɗa ya ce, ja'a Muhammad bin Isma'il ila Khartanka. Muhammad bin Isma'il al-Bukhari ya bar Bukhara, ya bar wato ainihin wancan gari, sai ya zo Khartanka. Wa kana lahu biha aqriba, a can garin akwai wasu ƴan uwansa na nesa, na makusanta haka kai da suke tare. Fa nazala indahum, sai sauka wajen ƴan uwansa, a nan ya zauna. Fa sami'tuhu laylatan min al-layali, ya ce sai na ji shi da daddare, wani dare daga cikin dare na zo sai na ji, wa qad faraga min salatin layli yaɗu, ya gama addu'a, ya gama sallan dare, sai yana addu'a. Wa yaqulu fi du'a, yana cewa cikin addu'ansa, Allahumma innahu qad daqat alayya al-ard, ya Allah, babu shakka ƙasa ta mun kunci, fitintunu sun yi yawa, matsaloli sun yi yawa, bima rahubat, bisa abubuwan da suka faffaru, faqbidni ilaika, ya Allah, idan tafiya na rayuwa na ba alheri ba ne, ya Allah madaukakin sarki, ka karɓi rayuwa na. Jarabawan yayi yawa, tsanani kenan. Wa daqat alaihimul ardu bima rahubat, kaji kenan. Wa zulzilu shine fama tamma shahar, ya ce na yi noticing, inji wannan as-Samarkandi yana ba da labari, ya ce na yi noticing na cewa bayan Imam al-Bukhari yayi wannan addu'a bai wuce wata ɗaya ba, hatta qabadahu Allahu ilai, Allah madaukakin sarki sai ya karɓi rayuwarsa. Bai jima ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba shikenan ba? Yau duk rigingimun da ake yi, rigiman dai ta kare. Ulama'u tumbunan sun tafi, ulama'u sharrin sun tafi, wanda suka bi bayan Imamul Bukharin sun tafi, gwamnan da ya kore shi a Bukharan ya tafi, wanda ya karɓe shi, ‘yan uwansa da ya zauna a wajensu suka karɓe shi a Hartankan, su ma sun tafi. Yau dukka babu, an je an taru a wajen Allah kuma. Wallahi ku yi hankali, ku yi hankali da malaman sunna, ku yi hankali da malaman sunna. Za ka zo ne a kira ka a gaya maka da interest a matsayinka na AC ko CP ko wani, ka tattara malamin sunna ka kulle. Bayan nan ya zo Allah maɗaukakin sarki wata 1 ko shekara 2 ko shekara 3, Allah sai ya karɓi rayuwarsa. Na rantse da Allah, har ka bar duniya kana cikin matsala, kuma za ka mutu ka je ka tarar da abin tun daga hayatul barzakhiyya da ka fara gani, sawa'un musulmi ne kai ko arni ne kai, tun a kabarinka za ka gani. Wallahi sai kayi mutuwan gulob, sai kayi mutuwan jaki akan bolan kai wasa. Yawa, ku kiyayi, ku kiyayi malaman sunna, ku kiyayi malaman sunna, ku kiyayi malaman sunna. Saboda yau dai gashi, yau gashi shi malamin irin su Hurais wanda suka haɗa sharrin ya bar garin, suka kunna fitinan aka kama shi har ya bar gari. Yau gashi dai, yau ana kwance a cikin kabari yau shekara 1200, kuma Allah bai daga mutanen duniyan ba, ballantana aje a ƙara hukuncin a can. Kaga shekara 1000n nan, in alheri ne sun tarar, in sharri ne sun tarar. Imamul Bukhari abin da yayi alheri ne dasa yana can ya tarar da shi, kuma gashi nan yanzu. To haka ne, shi yasa wani bawan Allah hankalinsa ya tashi, bai taɓa kawo dakta rayuwarsa ya zo ƙarshe ba. Yana ɗaya daga cikin masharrantan da suka kunna wutan abu, ya zubar da idanu da ya zubar da hawaye da idanunsa, yayi nadama. Nadamarsa ɗaya ce, shine abin da in ya tuna yake ɗaga masa hankali, bai samu haɗuwa da dakta ko ya kira shi a waya ya ce masa abin da ya masa dan Allah ya yafe masa ba. Bai taɓa kawowa cewa rayuwar dakta ya zo ƙarshe ba ne, ya kawo ba. Yayi zaluncin, sun haɗa makircin, Allah ya warware makircin, ya dawo gida cikin izza, kuma bai zo ya mene ya nemi yafiyarsa ba. Yau gashi ya tafi ya bashi shi. Kuma Allah maɗaukakin sarki sai da ya gwada masa wannan a ranar jana'iza, sai da Allah ya gwada masa wannan nawa ne. Ai abin da ya ɗaga musu hankali kenan.
Waye wanda a cikin mu ya taba tunanin cewa waɗannan jama'an Allah zai tara wa malam? Na rantsi da Allah babu wanda ya taba wannan tunanin. Wai in baka manta ba, sarkin yaƙi, wai a sama ba magana ake akan ayi sallar na a masallaci ba? A masallaci aka ce ba za a yi sallar nan, amma sai gashi Games Village, background na Games Village ta kasa ɗaukan mutane, mutane ne har jikin Sterling Bank a Bauchi State. Gaba kuma tun daga Games Village har zuwa titin Jahun, har kusa da City so mutane ne, har titin Jahun mutane ne, kuma ba jira. Mu ba mu jira ya kwana ba, ba mu jira 'yan siyasa suka zo ba. Wallahi da mun jira ya kwana, wallahi duk Bauchi ba filin da za ta ɗauki mutane. Mu ba mu san ashe kayan Allah ba ne, ba mu sani ba.
Kuma ka ɗauke shi, ka kai shi makabartan da
Kuma aka kai shi makabartan da al'umma ake bisina su na jihar Bauchi.
Kabarin sa, Allah ya wace da kabarin bawa su ba wanda zai Tana roƙe shi.
Shine. Ka gani? To amma duka waɗannan abubuwan wa'azi ne ga 'yan baya. Wannan ba zai zame muku wa'azi ba? Wannan ba zai zame muku wa'azi ba? Wanda Allah ya jarabta ya zo yake karantar da sunna, irin abin da kun san ku ba za ku iya ba, abin da ya faru ko shekara bai yi ba, bai zama muku izina ba, kuma ku zo ku ebo wani sabon fada ku ce za ku fara. To ga ku ga Allah, bismillah, ga ku ga Allah nan, wallahi ga ku ga Allah. History is a lesson ga mai hankali kenan. Yawa, saboda mu ba mu da gata sai Allah, ba mu da gata sai Allah. Aikin nan ba aikin kanmu muke yi ba. Na rantse da Allah, ni ba wallahi ban shigo harkan wa'azi wallahi dan ina neman shahara ko wani followers ba. Ba sa ma cikin lissafi na, wala ba sa cikin lissafi na ni. Kai, mutanen da suke yada karatun ma, wallahi talani ban jima da sanin su ba. Wallahi akwai wanda wallahi ko wata 4 ban kai da sanin sa ba, wanda yake yada karatun a TikTok. Kai, ni ban ma san ma karatun ana yadawa a TikTok ba sai daga baya bayan nan. Wasu masu yada karatun ma ban san su ba, wanda ban taba ganin sa ido da ido ba ne. Yawa, saboda haka ga ka ga Allah. Allah ne yake daga abin. In aikin sa nake yi, yafi kowa sani, kuma shi dai ɗauki abin ya kai inda yake so ya kai. Amma kai tunda kana ganin ka rantse da Allah, ka rantse da Allah sai kai fada da abin, ga ka gashi, ga ka ga abin, bismillah, ga ka gashi, shine ga ka ga kayan nan, bismillah. An yi ire-irenka a baya wanda suka fi ka ƙarfi da ta'annuti da rashin mutunci da iya rashawa da iya kashe kuɗinsu don a walakanta masu addini, wallahi da ƙwarewa akan munafurci. Amma wallahi tallahi ba inda suka je. Wallahi kai ma ba inda zaka je. Allah, ba inda zaka je. Yawa, lan yadurrukum illa adha. Cutarwa ne dan kaɗan zaka yi shi, kuma duk inda ka kai da duk kunkulewa za mu fito insha Allah. Sai mun fito maka fara tunanin wai ta yaya aka yi ma suka fito. Wallahi Allah kenan. Yawa, wa ma ya'lamu junuda rabbika, ba wanda ya san tawagan Allah sai Allah. Yawa, sai ka gama dukunkulawa, ka shiga can, ka shiga Abuja, ka bi ta Lagos, ka dawo ta nan, ka yi shiga Bauchi, ka yi ina, ka gama kashe miliyoyinka, ka sake kawai, ai an tura shi prison, sai bayan wata guda ya dawo. Kawai sai ka ji innal hamdalillah da asubahi. Ta yaya aka yi ya fito? Wa ma ya'lamu junuda rabbika. Allah ya sa mu dace. Wa ma tamma shahar hatta qabadahu Allahu ilai. Wallahi wannan ya zama muku wa'azi, ya zama muku izina, ya zama muku wa'azi, ya zama muku izina. Ba fi wata guda ba Imam al-Bukhari Allah ya karɓi rayuwarsa. Fa haza mahsal ma zakara al-mu'arrikhuna fi ma jara lil Bukhari. Yace wannan shine abin da malaman tarihi suka faɗa kan abin da ya faru akan Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. Fi akhir hayati, a ƙarshen rayuwarsa ya samu jarrabawa iri-iri. Wallahi idan ina karanta biography na rayuwar Imam al-Bukhari da Imam al-Barbahari, kawai dakta nake kallo a idanuna. Wallahi ƙarshen rayuwarsa abubuwa iri-iri ga sunan. Kai in aka shiga wata fitina ma za ka yi tunanin wallahi fa kawai ba ma zai fita ba, kawai sai Allah ya zo ya cire shi. Ashe rayuwar ne ta zo ƙarshe.
Wata rana na huɗu
Ashe faɗan ƙarshen ne. Shine. To ka gani? Shine. Yace ba mamaki ma an yi kusan tafiya, ce halawa mutuwar ta zo. Shine. Kuma kaga ashe hakan ne. To ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hankali. Tam. In kuma kun ki, ga ku ga Allah. Mu dai da Allah muka dogara, ba mu da ubangida, ba mu da shi. Allah shine gatan mu. La malja wa la manja minna illa ilai. In ka taba mu, kake ganin kafi ƙarfin mu, kake ga kana da sai kana ganin kai cikakken munafiki ne, da ka yi noma ka raba wa wasu 'yan siyasa, ka raba wa wasu masu mukami, ka raba ma wasu shugabanni ne, a na mofala, a na 'yan sanda, a na kaza ne, dan ka kakkama su. In ka zo ka kai ƙara a kama maka wanda kake so, to mu muna da Allah, mu wajen Allah za mu kai ƙaranka. Yawa, wallahi wajen Allah za mu kai ƙaranka. Shine mu ba mu da kuɗin da damu ba su, ba mu da buhanan shinkafa da damu je mu raba musu, ba mu da ba za mu yi, ba mu da ƙarfin da zamu yi noma mu ce wannan abawa mene wa sabon kwamishina, a ba ma sabon abin nan SA na cikin gari, wannan gonan gaba ɗaya a kai shi gidan sarki, tirela guda duka ko rabin tirela ko kai gidan sarki sayan baki, wai malami ne yake aka munafiki, munafikin malami kenan. Shine. To duk wannan ka gama, Allah na kallon ka. Inna rabbaka labir mirsad. Yawa, inna rabbaka labir mirsad. Yadda na Sheikh Albani Zaria ya maka mummunar addu'a, har a yau baka da mutunci, to har ka mutu ba za ka yi ba. Wallahi, wallahi, sai dai idan ka gyara, ka kiyayi addu'an malaman Allah. Wallahi ai ka duba kaga duk mutanen da Sheikh Albani Zaria ya musu mummunan addu'a, wallahi ƙarshen su bai kyau ba. Allah, sai dai idan ka tuba taubatan nasuha, to kai ma ƙarshen ka ba zai kyau ba in baka yi hattara ba. Kar ka sake mu ma mu saka a ciki. Shine Allah ya sa mu gane. Saboda haka rahimahullahu fi akhir hayati min al-mihna wal bala, nas'al Allah ya ghafara lahu wa yarhamuhu wa yujziyahu khairal jazaa wa akmalahu. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ya cika masa ladansa. Yau dai Imam al-Bukhari shekara 1000 da kusan 300 yana kwance. Shi yasa wani magabaci mai karantarwa cikin masu karantarwa ne, wata rana ɗalibai suka zo wajensa ne suka samu yana ta kuka. Suka tambaye shi, suka ce, "Haba malam, Allah ya maka dukiya, ga dukiya, ga ilimi, kai kuma ka zo ka zauna kana ta kuka, kukan me zaka yi?" Yace, "Wallahi akwai abin da in ya tuna shi yake sa shi kuka." Suka ce, "Meye ne?" Yace, "Wata tafiya a gabansa yake tunawa, in ya tuna wannan tafiyan hankalinsa na tashi." Ka ce, "Haba malam, wani tafiya ne wanda baka da guzurin ta kai yanzu ko ina zaka je?" Ce, ba matsalan ba na guzurin kuɗi ba ne. Ce matsala ne na guzurin zaman kabari, kwanciyan kabari. Ce zaka zo nan ne kai aiki shekara 70 ko shekara 80, ka zo ka mutu, ko 100. In ka kai 100 ma dai so da yawa baka cika kaiwa kana cikin hayyacinka ba. Yace to amma Allah madaukakin sarki zai idan aka kwantar da kai a cikin kabari ka shiga hayatul barzakhiyya, kana iya kai shekara 1000 Allah bai daga duniyan ba. To guzurin tafiya wacce za ta raka ka zama a cikin wannan kabarin shine aiki, saboda aikinka da iyalanka da dukiyarka dawa da su yi wa yabqa amaluhu, su barka da aikinka. So yanzu kai kayi guzurin tafiya, kayi guzurin zama a cikin kabarin shekara 200 ne da har kake sa malaman suna a gaba da zagi, kake sa su a gaba sai ka ga bayan su da sharri, kuma kai ba za ka yi karanta da sunnan ba. Ka tabbatar da kanka, kai ma ka tabbatar da kanka an lalata ka, kai da kanka ka tabbatar da wannan ba za ka iya ba. Guzurin shekara nawa kai wa tafiyarka? Yau idan ka zo kai aikin shekara 80, kaddar ka yi aikin shekara 80, sai Allah madaukakin sarki ya zo ya sa duniyan bata tashi ba sai bayan shekara 1000. Kana ganin aikin ka guzuri ne da dai ajiye ka ya raka ka? Saboda haka dole ne mu yi faɗa wa kanmu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Kowa ya sa aikinsa a cikin mizani. Malamai, ku koma ku gyara al'amuranku. In ba ku buƙatan harsunan mu akan ku, ku gyara ayyukanku, ku gyara inda matsala da barakan yake, a gyara. Aka gyara za a zauna lafiya, shikenan. Amma matuƙar ba a gyara ba, na rantse da Allah ba za mu yi shiru ba. Ko da kuwa haka zai sanadin rayuwar mu, wallahi ba za mu yi shiru ba.
Dan ni wallahi ban yadda cewa in yi shiru in mutu Allah madaukakin sarki ya tambaye ni akan wannan ba. Tsinuwan da annabi ya yi hau kaina ba. Tunda Allah ya jarabce ni ina iya budewa karanta, na shiga uku liman. Manzo Allah ya ce iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alayhi la'natullah. Haka manzo Allah ya faɗa. Idan barna ta bayyana, malami na kallo ya ja bakin sai shiru, Allah ya tsine masa. Kana kallo Allah ya tsine maka. Ta ma ka zo kana magana, wani na magana wai shuhura suke nema, Allah bai kai su wannan matsayin ba, sun kai kansu, suna ƙoƙarin su mai da kansu manyan malamai. Su suke ƙoƙarin su mai da kansu manyan malaman? A ina? Me ya zama manyan malaman?
Sunan ne take daga malaman. Ba malaman ba ne.
Ba malaman ne suke daga sunnan ba. To ka mai da kanka babban malami a ina? Waye yake ƙoƙari mai da kansa babban malami? Su waye manyan malaman? Su waye? Su waye? Wai me zama babban malami ne kam? A tashi a cikin jaha za a raba kujerun aikin haji a baka, shine babban malamin? Ko kuma za a yi zaɓe a zo wajenka a ɗan takara yana yawo a ƙofar gidanka, shine zama babban malamin? A koko a'a, duk lokacin da aka tashi fatawa a cikin gari a tambaye ka, shine babban malamin? To dukka wa'annan ko ɗaya a cikin su ba wanda muke bukatan mu. Ba ma bukatan kujeran aikin hajjin, ba ma so. Ba ma bukatan na umuran, ba ma so a samu a cikin kwamiti ɗin alhazai ɗin, ba ma so a samu a cikin ulama'u kaza ɗin, ba ma so a ciki kwamiti ɗin malamai ɗin, ba ma so sunan mu a ciki. To sai me? Me ya zama babban malami ɗin? Me a ciki? Me ɗaya a ciki? A an tashi raba taliyan jaha a saka a ciki, shine shinkafa na azumi kana ciki? A gwamnati da gina maka masallaci, to mun ce ba ma buƙata, ba ma so. To ko me ne maganan cewa wai kana so ka zama babban malami? Me ne? Me a ciki? Me a ciki? Me a ciki? Za mu je lahira, in muka je can, a can Allah zai tantance. Ka kyala mutum da jarabawan da Allah ya masa, ka yi ƙoƙari ka ƙididdigi kanka, ka je inda in ka yi gyara, kowa da inda zai iya tarewa ya gyara, kai ma ka yi gyara inda za ka iya. Zannu bil mu'minina khaira. Duk abin da ya fito fili ne, ka duba ka gani. Duk wani maganan da zan yi shi, ka koma ka je ka bincika ka ji. Duk wani maganan da kaga zan yi shi akan wani malami ko akan malamai, abu ne wanda ya fito fili. Ni bana bibiyan diddigin malami ne. Abin da malami ya yi a ɓoye ba ruwana da shi. Duk abin da na ga malami ya fito ne, abin na yawo, shine nake magana akai. Bin diddigin malami, wala ba malamin da nake bin diddigin sa, ba ruwana da shi. In ya je abin sa ya rage nashi. Tsakanin abin da ya shafi ko na al'umma ko na wane ne, ba zan zauna ina bin diddigin sa ba. Amma abin da ya zahara a fili, wannan dole mu yi magana akan sa. Dan in ba mu yi magana ba, Allah madaukakin sarki da tambaye mu akai. Wannan shine. Amma duk abin da ya je a ɓoye, yana da kurakuransa a ɓoye, ina da nawa. Duk wanda kuma aka ce za a bi al'auransa a ɓoye, zai sha? Kuma yanzu kai ka binciki kanka a malaman da ka sani, ka ce za ka bi al'auran wa'annan malamai masu yawon gidan gwamnatin. Dan Allah, in kai da kanka ka zo ka ce da ka yi program a kansu, dan Allah akwai malamin da za ka shi da mutunci a cikinsu? Tama abin da ya ɓuya ba ma magana a kansa. Amma duk wanda ya tafi waje ya je shi ya kasa bin, ya kasa ayyada ɗaliban ilimi masu karantar da addini, ya ce abin da suke daidai ne, musu addu'a Allah ya karfafe su akan abin da suke, bai haka ba. Amma ya zo gaban ɗan siyasa, ranka ya daɗe, ai mai girmawa ne, jama'a suna son ka, mu da kanka muna maka addu'a, muna maka fatan alheri, ko da muke magana ma alhaji su daktawa ne, su malam ne, su ma suna ƙaunar ka, kuma kai mai taimakon addini ne. Da an gama kuma Allahumma kaza kaza ne, sai ta biyo baya. Wannan shine addini? Wannan makaranta da addini ba ne wannan. To in muka ga wannan, wallahi za mu yi magana, za mu yi magana. Amma abin da ka je kai a ɓoye, ba za mu ci koma muna bibiyan ka ko muna bibiyan PN ka, ya aka yi wane ya je gidan wane ba. A'a, amma an ka fito ka zo ka faɗa haka, ka ce mun je gidan wane, an ba mu kyautan fili na biliyan kaza, a wannan za mu yi magana. Kai ka faɗa da bakin ka. Wani ba bin diddigi ba ne. Waye ce ka faɗa? Waye ce ka faɗa? In baka faɗa ba, wa zai sani? Lokacin da baka faɗa ba, ko wanda ya je bibi diddigin ka ya ce an je an baka fili kaza? A cikin malamai, cikin matasan malamai, waye je ya bibi diddigin ka? Waye bi diddigin ka? Wallahi ba wanda ya bi diddigin ka. Bakin ka shi ya mene Allah ya matse ka ka faɗa.
Tun da ka faɗa kuma mu kuma muka ji kuɗin nan, abin da aka ɗauka aka baka ya wuce tunani, ba kai kaɗai ba. Magana ke na billions of naira. Kai ba ɗan jiha ba, aka ɗauki hakkin 'yan jiha kusan miliyan 30 na wata mota aka baka, ko baka dawo da shi ba, ko ba jihanka ba, ko baka yi nasiha ba. Sai mu ce dan me yasa aka yi haka? An bayar ne, an yi bidiyo, kowa ya gani. Amma da an baka a ɗaki ba wanda ya sani, ba za mu kuma muna bin diddigi dan me yasa aka yi kaza ba. Wannan ba aikin mu ba ne ba. Amma duk abin da ya bayyana a fili, to za mu yi magana. Inda da ku je yanzu, ko da interfaith ɗin da suke a ɓoye, ba mu ga bidiyo ba, ba mu ga mene ba, ba mu ga hoto ba, ba ruwan mu a ciki, ba audio ba bidiyo, to ta ina zaka sani? Sun je can suna cin mushen su a ɓoye, ina ruwanka kai, tunda kai ba za ka ci ba. Amma in ya fito fili fa, za a gurɓata al'umma. To a nan dole mu yi magana. An ganka da gurɓatacce, kuma jama'a sun riga sun mene, sun rataye imanin su da kai. Dole mu yi magana akan ganinka da gurɓatacce ba daidai ba ne. Dole mu yi magana akan wannan. Abin da ya bayyana a fili dole a yi magana, kowaye kuma yayi wannan dole a yi magana akai. Amma idan ya zama na yanzu haɗin kai, kamar yadda yanzu America take so ta yaƙi Najeriya, gwamnatin Najeriya ta haɗa kai da America za ta zo ta yaƙi 'yan ta'adda. Sai malaman suka zo sai suka haɗa kansu da ɗariƙa da Shi'a da wane ne da 'yan kowa ma da 'yan kan, duk aka haɗo ya ka tafi Bila. Shikenan, wannan akan tsaro da ɗan adamtaka ake yi, ta shafi kowa. Ana gamawa, an gudu ta koma gidanta na tsamiya, kowa ya kama gaban kansa. Shikenan, ba wani forum kuma, shikenan, magana ya ƙare. Wannan ka taɓa jin wani yayi magana akai? Ba ka suka je Nijar ba, akwai wanda yayi magana akan haɗuwansu a Nijar? Ba wanda yayi magana. Amma muna magana akan cewa aqidan Kala Kato a ce a zo a haɗu a kanta, aqidan interfaith, ba za ka ce lakum dinukum waliyad din ba. Wannan kuma ka ce ƙarya ne, ba wanda ya isa ya hana wannan a Najeriya. Kowa a bashi je addinin sa. Kristoci su yada addinin su, mu ma mu yada, a ɗauki wanda yake na gaskiya. Shikenan, mu zauna lafiya. To fa a nan ne ta taburzan take, a nan ne matsalan take, a nan ne in aka zo, to nan ne kuma ake mene, ake ba wa hammata iska. Anan ne ake ba wa hammata iska. Shine. To Allah ya sawake. Saboda haka matsaloli akwai su burjik a Najeriya. Shi yasa ba wata jarrabawa da ya wuce a Najeriya yanzu irin Allah ya maka jarrabawan ma kai malami ne mai karantarwa, kana iya budewa ka karanta, kuma mutum ko uku ne suke sauraron ka, wallahi kana cikin jarrabawa ba ƙarami ba, kana cikin jarrabawa. Allah ya ba mu ikon ci. Allah madaukakin sarki ka raba mu da lalacewa, Allah ka raba mu da zamiya, Allah ka daura mu akan daidai. Ina ga lokaci ya ja, tun ɗazuwa yake daga hannu ne.
Maganar da zan faɗa kenan, malam, ce sunan ne take ɗaga darajar malaman.
Ba wai malaman ne suke daga darajar sunna ba, wannan haka ne ai, haka ne maganan yake. Sunna ita take daga darajar malamai, ba malamai ne suke daga mene, darajar sunna ba. Saboda haka shi yasa in suka lalace to ya rage nasu, sai su je can su karata. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
Takarda ce tura da ta dakatar da wa'azi ta biyu a baya.
Na'am.
Na sa dokoki na wa'azi.
Eh, na'am.
Ina zuwa har hannun sarkin musulmai na gaba ɗaya na ƙasa.
Na'am.
Ai yana kan kujerar ɗan Fodiyo.
Na'am.
Kuma kai bibiyi rayuwar ɗan Fodiyo ya yi.
Ya gani ya yake.
Wannan shi ne wanda ya tabbatar da wasu suna a arewa.
Gaskiya ne. Abinda malam yake faɗa, ya ce ai tunda suna maganan a sa dokoki har sun je gaban sarkin musulmi da kan wannan magana, to ai sai su duba su ga shin a ɗauko ɗaya daga cikin littattafan Sheikh Usman bin Fodiyo a gani ya da awarsa take, su buɗe Ihya'us Sunna wa Ikhmadil Biɗa, sai mu ga yaya dokan zai yiwu ko ba haka ba. A dubi littafin Sunan Mahjura a gani sunonin da aka mene, aka kaurace musu. Ɗauki littattafai, akwai littattafan Usman bin Fodiyo wanda ma a yanzu in ka karanta su ka rusa interfaith gaba ɗaya ta tafi. Ka duba littafin sa na Ittiba'us Sunna, littafin da Ittiba'us Sunna, ka je ka karanta ka ji zai yiwu.
Sabila ala sari ila fala.
Shine ka gani wani littattafai da yawa waɗanda buɗe su a karanta su rushe interfaith ne gaba ɗayanta. Saboda haka a bar kowa ya karantar da aƙidarsa, wanda aka ga zai tada fitina a kira shi a ja masa kunne. Amma maganan a sa doka ma wani ba zai yiwu ba, wannan ba zai yiwu ba. Shine amma duk wanda zai daga fitina, mu da awar ba da awar daga fitina bace ba, kuma ba ma faɗa da kowa mu. Idan aka zo batun fitina, a wannan ba ma ciki. Ahlus sunna ba sa faɗa, Ba sa kuma yaƙi da kowa. Ka duba mana abin da aka yi wa Imam Bukhari, inda fitina yake nema a garin Naisaburi babu wanda yake da ɗalibansa, da ya daga fitina a can, amma bai faɗa da kowa ba, kawai barin garin yayi. Ya zo Bukharan ma, a aife ka a garin kuma a kore ka a garin, kuma kana da ɗalibai, ka fi kowa yawan ɗalibai, kuma ka yadda ka bar garin.
Da mun faɗa ya ba faɗa.
Baya faɗa, mai abun faɗa baya faɗa. Saboda haka mu a kiran mu ba ma faɗa da kowa, mu ba ma faɗa da kowa, ba ma faɗa da kowa, amma gaskiya dai ba wanda ya isa ya hana mu faɗa. Wannan shine. Amma ba ma faɗa da kowa, ba kuma ma rikici da kowa, kuma mukan yi haƙuri duk abin da za a yi mana wanda yake na doka. In mun yi laifi da dokan da ya kamata a hukunta mu, ba mu fi ƙarfin hukunci ba. Amma abin da ba mu yarda ba shine ka mana sharri. A to wannan kuma muna zuwa mu zo mu bi hanyar da ya dace mu niƙa ka. Ka mana ganganci, to za mu maka. Wannan shine. Duk hanyar da ya dace za mu bi doka domin mu niƙa ka. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Na'am, kafin baba ya magana.
Mamaki malaman da suke ci a sa dokar nan.
Na'am, malaman da suke ce a sa doka.
Wai duk abin da ya kare kan Ahlus sunna.
Akan Ahlus sunna ne.
Gaba ɗaya yana zaune fa shi ya je ya ci kajin Larabawa.
A banza.
Ya hau jirgi ya tafi.
Ya tafi ba neran babansa.
An ba shi littafi.
An ba shi littattafai.
Duka ɗan ya zo ya karanta da
An ba shi kaya, kayan sawa.
Kaga malami ya yi shekara 20 ba wani hadisin manzo Allah ba ɗaya da ya taɓa bacci ya tashi kaɗai aka yi yaƙi da shi sai da ya bayyana shi.
Babu.
Ɗaya ta shi ka tsare shi ka ce yanzu malam, a matsayin ka na wanda ka je kai karatu a makarantar nan. Aka ɗauki nauyin ka aka biya.
Aka biya ma dan ka zo kai da'awa.
Kawo mana wani hadisi guda ɗaya da ta yi bacci.
Wanda ka ɗaga ta. Wata sunna guda ɗaya ma.
Wani sunna guda ɗaya.
Ba su suka dinga yakan sunnan cin doki ba tukunna? Da su aka yi rigima ba haɗa su a ciki ba? Sunnan jiyarwa ba haɗa su a cikin rigimar ba? Yanzu sunnan sallah ƙarfe nawa? Ƙarfe 9. Har da wasu cikin malaman sunnan suke adiresin lokaci bai yi ba na ayi. To ba ma sunnan sallah ƙarfe 9 na Juma'a ba, ita kanta sallan azahar ɗin ta yau da gobe, manzo Allah bai tsayar da ita lokutan ta duka ba da zawal yake ba, yakan yi shi a ƙarshen lokaci, wani lokaci kuma ya farkon lokaci. Ga hadisi na Tirmidhi. Haka la'asar ma. To amma yau in ka fito da shi wannan maganar, shi ma ya ce ga wasu, ga wata kuma. Sallan azahar manzo Allah yakan yi ta wani lokaci farkon lokaci, wani lokaci kuma ya kai ta ƙarshe. Ga hadisi nan a Tirmidhi nan, gashi nan. La'asar ma haka. Kai, sallan asubahi manzon Allah ba da koda yaushe yake yin ta cikin duhun dare ba, yakan yi ta bil galas, yakan yi ta bil isfar. Kuma malaman sun karanta, amma me yasa ba sa dabbakawa? Shine yau in da ka zo ka ce yau gashi za mu yi sallan asubahi ƙarfe 5:30 ko ƙarfe 6 saura, gari ya dan fara mene haske, wu wu wu, to kuma yan sabon addini, ga kuma hadisin nan, sun je Madina an karantar da su, amma sun zo suna cin kafan sunna da cin amana. Yawa, ba su karantar ba, ka karantar kuma su yi faɗa da kai. Ba su karantar ba, kana yi magana ce ai lokaci bai ba, sai yaushe lokacin da yi, sai yaushe? Mu akan maganar sunna annabi ba wani magana lokaci bai yi ba, lokaci yayi. Yawa, saboda haka sunnoni za mu ta fito da su, mu ta fito da su, bari ka gani tukunna. Ah, haba mala, na mu ta fito da su. Yawa, in aka gama hayaniya, aka gama zagi, aka gama zagi, aka gama zagi, aka je aka daure mu, aka sako mu, sai mu dawo mu sake fito da wani. Yawa, shi ma a zo a yi zagi, a yi zagi, a yi zagi, a daure mu prison ne, a gidan yari ne, yawa ne, muna fitowa kuma a sake kawo wani. Da haka za ku saba. Yawa, yawa, Allah ya jarabce mu da ku, kuma Allah ya jarabce mu da ku. Haka ne, kowa zai saba a hankali insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am malam. Wa alaikum assalam baba.
Ina so da ta'aziyya na ga babban malamin mu da shi a cikin shirama.
To Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Okay. Na'am.
Muna jin daɗi karatu da kake yi, muna duwala, muna sauraron bayani ka.
Na'am.
Ina wani daɗi da gaske, kuma ce insha Allah.
Na'am.
Nan zan nemi in ganka a zo makarantar ka.
Gaskiya ne.
Akwai ɗan uwa da ke karatu da ya ce a ce zaka ga ka.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya Farin ciki muna ji muna da ɗari da
Amin, amin. To Allah ya saka da alkhairi.
Yau da kuna da malam da shekara 2 da rabi.
Na'am.
Muna mun je can.
Ka je can abin da masallaci Dutsen Tanshi. Gaskiya ne.
Rabona da shi kenan, dan ko ne sallame shi.
Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ne. Amin, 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 amin. Dan uwa ne muka samu daga Cameroon, daga jihar Douala, ya zo domin kawo mana ziyara.
To Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Kuma wannan ukhuwa islamiyya da ƙauna da kuke gwada mana gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya sanya aljanna ce makoman mu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki na fada ya ce al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wata soyayya da ka sani wacce ba aka yi ta dan Allah ba, to takan zama gaba ne, sai dai soyayyar da aka yi dan Allah. Kuma babu ukhuwa da take da ƙarfi irin ukhuwa islamiyya. Babu alaka da juna ta fuskan jini, amma kuma mene, zuciyarmu tana haɗe. Yan uwa Ahlus sunna da suke Cameroon, da wanda suke Ghana, da wanda suke Togo, da wanda suke Niger, da wanda suke Burkina Faso, da yan Cote d'Ivoire da sauransu, akwai wayanda suna jin kaman su yi fuffuke su taho haka zaka gani. To me ya haɗa mu? Sunna da karantar da sunna. To Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi, malam. Na'am, sunansa Malam Adamu Musa. Wani bakon ne again? To na'am. To Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi, malam. Yana ma addu'a Allah ya maida ka gida lafiya, kuma Allah ya saka ma da alkhairi. Kai ma bako ne? To gaskiya ne.
Wannan daga Lafiya.
Kuma eh, gaskiya ne. To ga wani dan uwa ma da ya zo daga ina? Okay, sunan Kamala daga Tambuwal. Eh, sunan Kamala da mu Abubakar. Usman Abubakar. Gaskiya ne. Za a kawo ziyara to. Gaba ɗaya, gaskiya ne. Shi ya zo karatu ne ma a jihar Bauchi gaba ɗaya. Eh, a Dutsen Tanshi. Gaskiya ne. To Allah ya saka ma da alkhairi. Ka zo dutsen tauhidi kenan. To Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya kara wa rayuwarka albarka. Allah ya sa abin da ka zo nema Allah madaukakin sarki ya baka. Dan tafiya dan neman ilimi, manzo Allah yana faɗa, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilm sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. To Allah ya saka ma da alkhairi. Za ka yi mamaki matuƙa sosai yadda bayan Allah suke fahimtar sunna sanadin dai wannan taratsin dai da ake gaya mana. Ga dai wani daga Kamaru, taratsin ne kuma ya fahimta. Ga wani kuma daga Sokoto, taratsin kuma ya fahimta. To ku da ba kwa taratsin ba mu gana ku ba. Ga wani, to ga wani ma daga Lafiya, shi ma taratsin ne ya ji, amma kuma Allah ya fahimtar da shi sanadin taratsin. To muna buƙatar ulama'u capacity, ku da ba kwa taratsi, ulama'u tumbuna, tunda ba kwa taratsi, da Allah kuma ya ku gwada mana waɗanda suka fahimta ta sanadin ku. Allah ya sawake mala. Na'am malam. Eh, bari ga wani nan daga jihar Nasarawa State ko Lafiya. Na'am. Na'am, Malam Mu'azu Suleiman daga Lafiya. Malam Mu'azu, muna maka maraba da zuwa. Na'am. Na'am.
Kana jin daɗin kasancewar ta ɗalibi ko kuma in ce ɗalibin
Na'am.
A media da kuma sauran
Gaskiya ne.
Muna jin daɗi sosai har mun fahimci cewa tauhidi ake yi.
Gaskiya ne.
Ana yin
To Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Kuma muna miƙa saƙon gaisuwa gaba ɗayan ku, duk wanda ya koma garinsa isar mana da saƙon gaisuwa zuwa ga ƴan uwa gaba ɗaya. Mu ma muna ƙaunan su dan Allah. Eh, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a aljanna gaba ɗaya. Ahabbana Allahu alladhi ahabbtana bihi. Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Kuma Allah ya tabbatar da mu akan wannan da'awa ta tauhidi da da'awa na karantar da sunna da tsayuwa akan gaskiya da faɗin gaskiya ba zigza. Allah ya raba mu da lalacewa. Allah ya raba mu da zamiya. Allah madaukakin sarki ya saita harsunan mu. Allah madaukakin sarki ya sa idan akwai wani kuskure da muke gabatarwa, Allah ya gwada mana wannan kuskuren mu gyara. In akan daidai muke, Allah madaukakin sarki da haska mana, ya ƙara mana ƙarfin jiki, ya ƙara mana istiqama, ƙara mana tsayuwa akan gaskiya, ya ƙara mana dogewa, ya ƙara mana haƙuri da tabbatuwa. Muna muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku. Malam, muna ba addu'a Allah madaukakin sarki ya mai da kai ƙasan Kamaru lafiya, da wanda ya zo daga Sokoto da ma kai, Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Kuma Allah ya sa ku cikin al'ummar da yake musu wannan gini anda manzo Allah ya ce, man zara akhan lahu fillah nadahu munadin bi an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Duk wanda ya ziyarci wani dan uwansa dan addini, to Allah madaukakin sarki yakan sa wani mai kira yayi kira, mai kiran zai kira shi a cewa ka rabauta, kuma sannan Allah ya gina maka katafaren gida a gidan aljanna. Ina fata Allah madaukakin sarki ya sa ku cikin waɗanda za su samu wannan katafaren gida a cikin gidan aljanna.
Mu ma kuma Allah ya ba mu dama wata rana mu ziyarce ku a inda kuke. Na ga kaman injiniyan gwagwarmaya. Ai, injiniyan gwagwarmaya. To injiniya, muna ma fata alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Yana ɗaya daga cikin ɗalibai na malam wayanda suke gwagwarmaya a koda yaushe. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Na'am malam, na'am sheikh, na kaman kana daga hannu. Sai yanzu ai na hange shi, ba damuwa, Allah ya sa mu dace. Na'am malam.
Yana daga cikin abin da inda malamai suna fahimta za su gane cewa wannan idan Allah ya so ya ɗaga ka, ɗaga ka ne ko ana so ko ba so. Ina makaranta nan Bahaya Islam na Bakaro. Wani rana wani malamin mu ya zo. Sai yana mana irin nasihohi na rayuwa.
Yana nasihohi na rayuwa, na'am.
Yana gwada mana cewa mu tsaya mu tsayi da kafan mu zama malamai.
Ku zama malamai na Allah, ba na kwaran ba.
Ba irin su Dr. Idris ba.
A wancan lokacin.
Shikenan, wai masu halatta cin doki da wa yana ta irin wannan
Irin maganganu haka. Shi yana cikin yan jagwab ne.
Yawwa. Kowai aka koyi malamin hadisi, wai hadisi yake koyar da mun kai.
Malamin shiriri ta dai.
A gemunsa babu, wai amma
Ai albishirinka ustaz, yanzu yana daga cikin matsalolin da malamai muke zargin su da shi shine da yawa daga cikin malaman sunna, ka san da yawan su yanzu kusan suna taka wandon su. Wai sai sun ganka su fara ne. Eh, mutum ya ganka tukuna sai kaga ya fara haka. Ka ji tsoron Allah, ustaz. Prof, ka ji tsoron Allah. Doctor, ka ji tsoron Allah. Wala akwai malami dakta ne, sai da muka haɗu da shi tukunna kawai sai haka yake da wandonsa, he dan yi haka, he haka, sai ya haka. Kai yanzu ba za ka ji tsoron Allah ba? Daga wando sai idan ka ga ɗalibin Dutsen ta shiga maka daga wandonka. Wala an ji kunya. Wando, kwaman wando, ba za ka iya daga wandonka ba. A cikin sunna dai mafi sauƙi, ba sunna mafi sauƙi irin sunna ɗangala wando da tsayi da gemu. Ita ce sunna mai sauƙi, babu sunna da take ƙasa da wannan ma wajen sauƙi. Sama idan ya zama na sunnan ɗangala wando ya fi ƙarfinka da sunnan tsaye da gemu, wala ka shiga miliyan 3 ma. To matsala ta gaba shine kaga malamin sunna, prof a hadisi ko dakta a hadisi, amma in yayi tsayuwan sallah kaga tumbinsa a nan, kafofinsa sun yi haka, ya kace tsohuwar agwagwa. Wai tsayuwan sallah yake, wai a haka ne kafa ya sallan ba dumani na kuma ko ka gana so sanan haka, yana haka ko na haka. Kuna tsayuwan sallah da shi yana haka, yana ta dube dube. Kasratu taharruk a cikin sallah a waje a mazhaban Malikiya yana gurbata sallar mutum. Malam mai Ishmawi ya kawo, malam mai Ishmawi ya ishara akan wannan. So wallahi idan sunna ba aiki ya zamo shiriri ta malam. Saboda duk wani ahlus sunna ya sani sunna ba ta yiwa, ba yiwa ka zamo ahlus sunna cikakke sai da mene? Sai da aiki. Saboda sunna tana buƙatan aiki ne, aiki a ƙasa, sai mun yi aiki a ƙasa. Saboda ka ɗaga wandonka, banda aske gemu. In ka tashi sallah, kai sallah irin na annabi. Manzo Allah cewa sallu kama ra'aytumuni. Ba a sallah ana susa, ba a sallah ana mene, ana shafa tumbi, ba a sallah kafofinka sun yi yamma. Yawa ulama'u capacity, ulama'u tumbuna, tumbin na gefe kuma fuskan na gefe haka. Shi fa tumbi da kake kallon sa masifa ne fa, yana daga cikin alaman tashin alkiyama fa. Yawa kaga malami na nishi da kyar, malam ulama'u naƙuda shine. Haba malam, kana nishi da kyar sai ka ce mai juna. Allah ya sauke ku. Ya haƙuri malam, lokaci ya Allah kai mu sati na gaba, lokaci ya riga ya ja insha Allah ta'ala. Malam, insha Allah ta'ala, Allah kai mu sati na gaba, Allah kai mu sati na gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu. Amin, amin.
Jazakallah. Mun ganka.